Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau ranar Asabar, 25 ga watan Ramadan, wata mai daraja mai albarka, daidai da hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 14 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. A cikin wannan masallacin na Zaidu ɗan Thabit, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, sa'an nan a cikin babbar jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani, kitabullahi ta'ala wa kalami alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Ba mu gushe ba a cikin wannan surar mai daraja mai albarka, wato Suratul Fatiha, Ummul Qur'an as-sab'il mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, wanda mun kasance muna bayanin yanki na biyu na ayar ƙarshe daga cikinta, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci muminai da su roƙe shi ya nisanta su daga tafarki na al-maghdubi alaihim wal-dallin, tafarkin waɗanda aka yi fushi a kansu, sa'an nan batattu, wanda su ne al-yahudu wan nasara. Sharru man wadi al wa man wadi athara tahta adimis sama, mafi sharrin halittun Allah a doron ƙasa, mafi haɗarin halittun Allah ga muminai, ga addinin musulunci, cikin waɗanda ke yawo a doron ƙasa, su ne al-yahudu wan nasara. Kafiran Allah, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya Annabi Muhammad, maƙiya dukkan wani mumini a gidan duniya. Ba Yahude ba zai taɓa son ka ba a cikin rayuwa. Kafiri ba zai taɓa burin ya zamto naka ba a cikin rayuwa. Duk inda suke yaƙar musulmai suke yi, kamar yadda Allah ya faɗi muna a Suratul Baqara: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinihim in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun fidda ku daga addinin ku, sun mai da ku a cikin addinin su, matuƙar iyawarsu, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kuma sai Allah ya ce duk wanda ya yadda ya bar addinin shi, ya kafirce, ya bi Yahudawa ta fuskar soyayya, ta fuskar jibinta, ta fuskar kwaikwayo, ta fuskar bin salon rayuwa da addini, ya mutu yana matsayin kafiri mai son su, majibincinsu, mai koyi da su, wannan babu ko shakka duka aikin shi Allah ya bata shi, yana daga cikin 'yan wuta, kuma a cikinta za su dawwama, in ji Allah. Kuma Allah ya ce in ma har kana tamanin wai za su yadda da kai, ya kai Muhammad, a fara kan manzon Allah gabanin a zo ga duk wani da ke cikin al'ummar manzon Allah. In har kana tamanin cewa Yahudawa za su so ka su yadda da addinin ka, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba a doron ƙasa. Babban burin Yahudawa shine idlalul bashariyya wa ayyul bashariyya, yani almuslimin, su ga sun ɓata musulmai, sun saɓanna a cikinsu, sun yaɗa fasadi a cikinsu. Babban burinsu shine su ga musulmai sun koma suna hawan dukkanin abin da Allah ya haramta, suna saɓon Allah, suna aikata abin da Allah baya so, wanda sun san idan sun yi wannan me zai jawo a doron ƙasa? Zai jawo Allah ya fushi da su kamar yadda ya fushi da su su ma. Wannan shine babban burinsu. To wannan yaƙin da suka bullo fa ba rabuwa yake ba, yaƙi ne da ya kasance an yi shi ta lumana, cikin ruwan sanyi, cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa.
Wanda ba za ka ma san da cewa ana yaƙar ka ba idan baka da fahimta ta addinin Musulunci. Mai addini ne kaɗai ke iya fahimta cewa lallai tabbas musulmai suna cikin wani yanayi a gidan duniya. Wanda wannan yanayin shi yasa suka zamto suna roƙon Allah, Allah bai karɓa ba. Suna roƙon Allah ya biya musu buƙatoci shekaru masu ɗimbin yawa, babu abin da ya canja, babu kwanciyar hankali cikinsu. Suna samun tashin tashina, tashin hankali, kisan bayin Allah a cikinsu. Me yasa? Saboda sun walwale alƙawarin Allah da na Annabi Muhammad. Ba za a taɓa zamtowa ba wannan alƙawarin da aka ɗauka ma Allah ya zamto an warware shi, sa'annan a samu kwanciyar hankali a gidan duniya. Wallahi ba zai yi ba. In dai har muna son tsira, mu dawo zuwa ga addininmu, wanda za mu ji hadisan Annabi Muhammad da zantutukan malamai a cikin wannan. To babu ko shakka wannan yaƙin na ruwan sanyi mafi girma shine al-ghazwul fikri, yaƙi na tunani, wanda makiyinka idan yana so ya ɓata ka, ya samu damarka, ya lalata ma rayuwa, tunaninka yake fara gamawa da shi. Da an samu tunaninka ya zamto an riga da an yaƙe shi, an yi saiɗara a kan shi, to fa an riga da an gama da kai. Za ka zanto matacce ne fi suratul ahya, a cikin sura ta rayu kana yau a gidan duniya. Za ka zanto musulmi ne ta fuska ta jiki, amma a zuci kafiri. Wannan shine babban abin da ke faruwa. So akwai matsatsalu masu ɗimbin yawa, sa'an nan akwai hanyoyi, tarkuna da suka kafa masu ɗimbin yawa wanda za mu je su wurin cimma wannan, wanda tare da dukkanin baƙin ciki, babu ko shakka wannan ƙudurin nasu wallahi ya samu tabbatuwa a gidan duniya, inda musulmai nawa suka rabu da addinin Allah saboda neman duniya. Za mu ji hanyoyin da suka yi amfani da su kuma suka samu nasara a cikinsu. Shi yasa kafin wannan, yadda Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani a surata Ali Imran, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar." Allah ya ce, ya ku da suka yi imani, kada ku yadda ku riƙi wasu jama'a, wasu ƙungiya na kafirai waɗanda ya kasance ƙasa gare ku, ƙasƙantattu ne, kun fi su daraja a wurin Allah, kun fi su daraja da girma a doron ƙasa, amma idan kun bi Allah, waɗanda su ba su damu da ku ba, ba su ɗauke ku matsayin komai ba, bakin komai ba a cikin zukatansu. Wallahi fata suke ku kauce ma addinin Allah, ku rabu da imani. Shi yasa suka kafa tarkuna kala-kala, wanda adawa, ƙiyayya ta bayyanu a fili-fili cikin bakunansu, amma abin da ƙirazansu ke ɓoyewa ya fi girma, in ji Allah. Da Bayahude zai bayyana maka ƙiyayyar da yake da musulunci da musulmai a cikin zuciya tai, wallahi da ka ganta baƙa ce sitik, babu wani haske a cikinta. Kuma waye musulmin? Kai ne fa, ni ne fa, mu ne ga baki da mu. Babban bakin cikin su, dan me muka karɓi addinin musulunci? Babban bakin cikin su, Annabi Muhammad ne, ba sa son shi. Shi yasa suke hasadanta muminai dare da rana. So Allah ya gaya mana wannan. Ibn Kathirin, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, yake cewa a cikin tafsirul Qur'an al-Azim a mujallar nabi shafi na 108: yanha tabaraka wa ta'ala ibadahu al-mu'minin an yattakhidhu al-munafiqina al-kafirin bitana, ay awliya wa asdiqa yattali'una ala ma yadmirunahu wa yabuthunahu asrarahum. Allah ya hana muminai da su riƙe kafirai masoya, majibinta, maƙaunanta a cikin rayuwa. Allah ya hana wannan. Ya hana muminai da su riƙe masoya matsayin kafirai, su riƙe kafirai matsayin abokanai cikin rayuwa, su dinga gaya musu asirai na muminai, su dinga tona asiran musulmai gare su. Ai la yaqsuduna fi ifsadi ahwalikum, ba su damuwa, wallahi ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba wurin ɓata muku halaye, wurin ɓata muku ɗabi'u, wurin ɓata muku addini, har ku dawo ku zamto ɗai da su, in ji Ibnu Kathir. Wanda Ibnu Taymiyya yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 28 shafi na 190, ya ce: al-yahudu ashaddun nasi adawatan lil mu'minina. Yahudawa makiya Allah su ne waɗanda suka fi tsananin Adawa ga muminai. Wallahu haddarana min ittikhadhihim bitana. Shi kuma Allah ya tsawatar muna, ya tsoratar muna kada mu yadda mu riƙe su masoya, abokanai majibinta, li'annahum la yaqassuna fi ifsadina, saboda ba za su taɓa yin wata wata ba ganin sun jefa banna a cikin mu. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. A duk lokacin da abun ƙwarai ya same ku, abun alkhairi, bakanta musu rayuwa yake yi. Da sun ga alkhairi ya samu al'ummar Annabi Muhammad, baƙin ciki suke ji. Wani alkhairi ya fi samun Annabi Muhammad a gaba gare mu? Wani alkhairi ya fi samun Alƙur'ani a gaba gare mu? Wani alkhairi ya fi samun sunnar Manzon Allah a gaba gare mu? Wani alkhairi ya fi samun sahabban Annabi Muhammad matsayin abin koyi gare mu? To bakanta musu rai wannan ke ba sa so. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Idan ko har mummunan abu ya same ku, damuwa, kunci, bala'i, farin ciki suke yi. Me Donald Trump yake faɗi ne a kusan kwanukan nan, yadda yake tura missiles, yake harba nuclear weapons a ƙasashen duniya, farin ciki yake wannan fa, cewa ba za su taɓa samu su dakata ba sai sun ga sun ƙarar da al'ummar duniya ga baki ɗinsu, matsawar musulmai ne. Wanda za su ci gaba da wannan makircin, Allah ba zai taɓa su nasara ba, saboda duk yadda halayen mutane gurɓata, ba za ka taɓa rasa waɗanda suke tsaye ba akan addinin Allah ka'in da na'in, ko ana mutuwa ko a yi rayuwa. Wanda Ibn Kathir hawaye yake cewa a mujallar nabi shafi na 110, hadha min shiddati adawatihim wa bughdihim lil mu'minin. Wannan na daga cikin tsananin adawarsu da kyamarsu ga mu'minai, annahum idza asabat almuslimina ni'matun min nasrin aw fatahin aw rizqin sa'ahum dhalik. Duk lokacin da wata nasara, farin ciki, arziki ya samu muminai, to bakanta musu rayuwa yake yi. Wa idza asabat almuslimina shiddatun aw qahtun aw hazimatun farihu bidhalik. A duk lokacin da matsin rayuwa, ambaliya ce ta ruwa aka yi, wata gobara ce, wani bala'i ne ya faru gare su ga muminai, to bakanta, wato faranta musu rayuwa yake, in ji Allah madaukakin sarki, bisa ga bayanin malaman sunna. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Babban burin su su ga sun bushe hasken Allah da zantukansu da bakunan su, in ji Allah. Za su fito duniya da media su su yi magana, su yada a cikin tashoshi, su yada a cikin platforms, su yada a gidajen rediyo, televisions, a ko'ina da ko'ina. CNN ta ɗauka, BBC ta ɗauka, Voice of America ta ɗauka, duka ga sunan da yawa, a yaɗa ɓanna a doron ƙasa don su kashe hasken Alƙur'an da sunnar Manzon Allah. Allah ce wa ya aballahu, shi kuma Allah ya ƙi, bai yadda ba, illa an yutimma nurahu, sai fa ya cika hasken nan nashi ga al'ummar Annabi Muhammad. Kai walau karihal kafiruna, ko da kafirai Yahudawa irin su Donald Trump da Benjamin Netanyahu sun kiya, in ji Allah madaukakin sarki, ko da ba su so. Ibn Kathirin ya ce a mujallar na shafi na 97 yake cewa ayyuriduna an yaruddul haqqa bil batil, suna son su mayar da gaskiya ta koma ƙarya, wa yukadhibu bima ja'at bihi rusul, haka ma su ƙaryata da dukkanin abin da manzannin Allah suka zo da shi. Wa hayhata lahum dhalik bal hum zahirun bayyina. Tir, ba su taɓa samun wannan damar, wannan hanyar, babu ko shakka har abada. Walau karihal kafiruna wal mushrikuna wa Ahlul kitabi, ko da kafirai da mushrikai da Ahlul kitabi sun kiya, ba su so ba a cikin rayuwa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara mashi yadda, yake cewa kanat banu Isra'ila fil yawmi taqtulu 300 nabi. Banu Isra'ila, Yahudawa, sun kasance daga cikin su suna kashe annabi 300 a cikin wuni guda. Za su gilma su, su yanke, su kashe. Thumma yuqimuna suq biqallihim fi akhirin nahar. In kuma rana ta yi, su je su buɗe kasuwanninsu, su ci kasuwanninsu. Biskar ya taka sisi, haka suke yi. Ɗabi'ar su ce wannan fa. Mummunan tasirin tune wurin kashe annabawan Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya bighayri al-haqq, in ji Allah. Suna kashe annabawa ba tare da wani haƙi ba. Me suka musu ne? Babu abin da suka musu, amma suke kisan su dare da rana. Ba sa son su, kyamar su suke a cikin rayuwa.
Suna ƙin jinin mumini, su ga musulmi na yawo a doron ƙasa. Babban burinsu su ga cewa dukkanin al'umma sun ɓaci, sun halaka gabaki ɗaya. Shine babban burinsu. Suna zubar da jinin muminai na bayan Allah, ba su ji ba, ba su gani ba a doron ƙasa. Wanda Umar ɗan Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ji gan shi, ya ce: "La ta'manuhum wa qad khadwanahum Allah, wa la tadnuhum wa qad ab'adahum Allah, wa la ta'zuhum wa qad adallahum Allah." Kakku yadda kusance Yahudawa, saboda Allah ya nisanta su daga rahama tai, ya yi fushi da su, ya tsine musun su albarka, ya mai da su birai, ya mai da su aladai. Kakku ɗauke su da wata kima, saboda Allah ya kaskanta su. Kakku amince musu, saboda mai wadara ne. Mutum nawa ke ɗauka a yau cewa kafiri ya fi musulmi amana? Ya fi yadda da ya ɗauki kafiri ya sa shi a cikin shago ne da ya ɗauki musulmi ɗan uwa ne. Ya fi yadda da ya je ƙasar kafirai da ya je ƙasa ta musulmai wurin shaƙatawa. Ya fi so ya ƙara rayuwa ta ya ƙasar kafirai da ya ƙare ta a cikin masallacin Annabi Muhammad ko birnin manzon Allah. Nawa ake samu ne shi? Sharrin su wannan bai tsaya ba, hatta sai da ya kai wurin Allah maɗaukakin sarki. Suka ce ma Allah marowaci ne shi. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula. Suka ce ai hannun Allah wannan fa makakke ne shi, marowaci ne, bai da kyauta, bai da ba da arziki Allah. Muna ladabin nasu bai tsaya kaɗai kan bayan Allah ba, hatta da ubangijin bayi ga baki ɗin shine Allah. Sun muna ladabi ga Allah maɗaukakin sarki. Sun kashe annabawan da Allah ya turo da manzanni ga baki ɗaya. Sannan duk wanda ya tsaya ya ce zai zauna kan bautar Allah, ba za su taɓa yadda ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-yahudu tushabbihu al-khaliqa bil makhluq fi sifat an-naqs, wa hum ashaddu an-nas adawa lil mu'minin, wa kaiduhum mutawasil lil islam wa ahli. Yahudawa sun kamanta halittun Allah, sun kamanta Allah da halittun da ya halitta a cikin siffofi na ƙasa, wanda siffa ta rowa siffa ce ta na ƙasa. Ba za ka samu ruwa ba sai a cikin zuciyar wanda bai da imani. Mai imani baya ruwa ta dukiya ko ta ilimi ko ta wani taimako, wata alfarma cikin rayuwa, wanda su ne mafi tsananin adawa ga muminai a doron ƙasa. Kaidin su ba zai taɓa gushewa ba ga al'ummar duniya waɗanda ya kasance musulmi kenan. Haka Ibn al-Qayyim shi ma karan kanshi siffanta su. Miyagun mutane ne, masharranta ne, ba sa son addinin musulunci da alkhairi ga baki ɗaya. So yaƙin nan nasu ba tsayawa ya ba, ba su bashi ba, yana nan kamar yadda Allah ya ce: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Su ya kake tamani ne? Su ne Yahudawa da Nasara. Ba za su gushe ba. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya bayyana mana cewa lallai tabbas al'umma ce za su dinga bin tafarkin waɗanda ke gabaninsu. Duk inda suka sa kafa sai an samu al'ummar musulmi sun sanya taku bayan taku, zambiya bayan zambiya, in ji manzon Allah. Ya ce da za a samu cikinsu wanda ya shiga a cikin ramin damu, to da sai an samu cikin al'ummar Annabi Muhammad musulmai sun shiga ramin damu inda guda suka shiga. Annabi Muhammad ya ce da za a samu cikinsu wanda zai tara da mahaifiya ta kiri da muzu, to da sai an samu cikin al'ummar manzon Allah wanda ya taka mahaifiya ta kiri da muzu. Duk abin da Yahudawa suke sai an samu al'ummar Annabi Muhammad sun dawo suna yin uban shi, in ji manzon Allah. Me yake faruwa a gidan duniya ne a yau? Remote control yana a wurinsu. Sun mai da musulmai ababen juyawa yadda suke buƙata. Masu raunin imani suna can zaune a ƙasashensu, a cikin gidajensu, a cikin ofisoshinsu, amma su ke jagorancin musulmai a ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Shugabanninku ma ba su tsira ba. Idan har shugabanninku ba su tsira ba, ya kake tamanin ku musulmai za ku tsira karan kanku waɗanda ake mulka? Babu yadda za a yi, saboda shugabanni da asama ya kasance jahilai ne mafi yawancinsu, ba ilimin addinin Allah, babu sanin shari'ar Allah da dokokin Allah ga baki ɗaya. To ga yamin ansa, kafiri ko mushriki shine wanda yake jagorancin musulmai, yaushe za a samu nasara ne? In aka kawo shirka da Allah, zai yi sanin a cikin takarda yadda ta wanzu a cikin ƙasa ta yi.
Wadda ƙasar Allah ce. Idan an kawo luwaɗi ne, auren jinsi, zai yadda ya sa takarda, ya sa hannu a tabbatar da shi a cikin ƙasa ta. Babu Allah shi yasa. To yaƙi ake kala-kala. An yi yaƙi na makami, ba a ci nasara ba. An yaƙi na bindigu, ba a ci nasara ba. To wani yaƙi ya kamata a yi don a samu nasara wurin rusa musulmai ga baki ɗayansu? Ya dawo ga su ana ganin su dai matsayin musulman, suna sallah, amma wannan sallar ba ta hana su cin amana ba. Suna zuwa aikin hajji, amma zuwa aikin hajji din da tawafi wurin ɗakin Allah da yin sallah a cikin masallacin harami da yin sa'ayi baina Safa wal Marwa duka ba zai hana su yin luwaɗi ba, ba zai hana su yin zina ba, ba zai hana su yin shirka da Allah ba. Wanda nawa kake samu a ƙasashen Larabawa, hatta a cikin Makka za ka samu musulmi, haifaffen musulmi, ya ɗaga ƙafa ya buga a ƙasa, ya zagi Allah, ya zagi ɗakin Ka'aba, ya zagi Annabi Muhammad, kuma musulmi ne wannan fa. Nawa ake samu suna faruwa ne? Ka duba yadda suka bibiye Makka gabaki ɗayan yanzu. Me da me abba a yi cikin garin Makka yau? Ɗan kaɗan ne. Inda ake ganin hedikwata ta musulunci kenan. To ina ga Najeriya, wanda mu tabbas manallahu alaina, Allah ya muna baiwa sosai mai ɗimbin yawa. Shi yasa kaga bugawa ake da mu dare da rana, an kasa samun nasara. Sai dai a biyo ta hanyar masu raunin imanin mu a dinga bata maka baki ɗaya. Dan da ɗan gida akan ci gida, wanda ya zanto munafiki masharranci, babu imani a cikin zuciya ce, sa'an nan babu ilimi. To haka suke wannan yaƙan na tunani, wanda akwai lokacin da aka taɓa samun wani bature orientalist masu zuwa suna karatun addini, amma ba dan su shiga addinin ba, sai dan su yaƙi addini. Ya shigo ƙasar Najeriya, ya yi duba da yadda ilimi na Alƙur'ani ya yaɗu, ana rubutun allo, ana karantar da Alƙur'ani, ana haddace. Kaga ɗan musulmi ya sa tawadiya, ya riƙa allo, yana rubuta Alƙur'ani da kai, ba fa kallo yake ba. Wallahi ya koma ya ce ma Yahudawa, kashin ku ya bushe. Wallahi musulunci tun da ƙasar Eritrea har zuwa Najeriya bai mutu ba, su ma yi. Kuma akwai wasu samari na nan suna yafa mashi ruwa duk lokacin da ya miƙe. Wallahi sai kun kashi kashin ku da kanku wannan fa kun shiga uku. Kuma abin da ke faruwa kenan gare su yau. Ba Yahudi ya fi jin tsoron musulmi mai imani fa fiye da yawan musulmai da ya kasance masu rauni ne in sun cika jihar Sokoto ta gabaki ɗaya. Saboda imani shine babban makami na tunkarar duk wani bala'i a gidan duniya. In dai akwai imani, ko cikin bakin zaki ka shiga, wallahi sai ka fito cikin abinci. To ina ga a ce ba imanin? Kai da nan ƙasar ka baka karatun addini, kuma ka je ka samu kanka a cikin ƙasar su dumu-dumu, me kake tamani ne? Nan ma sallah baka yin ta cikin jami'i, baka zuwa neman ilimin addinin Allah. To ina ka samu kanka a cikin ƙasar su kuma, me tamanin ka a cikin wannan halin? Ai sai dai abin da ya karu na sabon Allah. Ya ake fama da musulmanmu ne a nan wurin bautar Allah mu saki sun kasa, ina ga a ce sun samu kansu a cikin ƙasashen Yahudawa kuma ƙasashen kafirai. To shi yasa wannan al-ghazwul fikri, yaƙar tunani, yaƙi ne mai munin haɗari, mai mugun haɗari da ake mu musulmai yau ta ƙasa ba su sani ba. Bin su ake a hankali a hankali kamar tafiyar maciji, ba ka jin sautin komai, ko da za a wayo gari ka samu kanka matsayin kafiri baka sani ba, saboda kana sai da addininka da wata kadara ka tsantar gidan duniya mai karewa. Wanda mai alghazul fikri malamai suke ambatawa cewa huwa majmu'atul juhud ghayr al-askariyya allati taqumu biha umam al-kufr al-yahud wan nasara. Wani yaƙi ne na mummuke wanda ba a amfani da makami, ba a amfani da missile, ba a amfani da ƙari dangi, ba a amfani da wata bindiga a cikin shi, wanda ake samun wasu al'ummomi na kafirai wanda su ne al-yahudu wan nasara da duk wanda ya kama da su yake shiga a ciki, lilistila ala ummatil muslimina aw ta'thir alaiha, saboda su ga sun fatattaka al'ummar musulmi ko kuma sun samu nasara, sun tasiri a cikin su, hatta tattajiha wujhatun mujahatan muayyana, har su koma suna bin wata fuska daban da aka ayyana musu. Su ke ayyana wannan fuskar da za a bi, tsarin da za a bi? Su ne al-yahudu nasara. Zai kai da ibada sai yadda suka so za a yi ta.
Yaɗa ilimi na addini sai da suka zo za a yi shi. Zamantakewa aure sai da suke so za a yi ta. Ba da aure sai da suke so za a yi shi. Kasuwanci sai da suke so za a yi shi. Wa aqidatuha wa tanbudhu dinaha wa aqidataha wa qiyamaha. Sannan su kai da sun rosa addini da aqida da kima ta musulmai gabaki ɗaya. Wannan shine burin su. Wa huwa akhtaru min al-ghazw al-askari, wanda wannan yaƙar na tunani, yaƙin tunani na ruwan sanyi da ake yi, shi an mafi haɗari fiye da yaƙi na makami da za a yi. A tunkare ka da takobi, a tunkare ka da igwa, a tunkare ka da ƙari dangi. Wallahi wannan yaƙin da ake na tunani ya fi ƙarfin wancan yaƙin, saboda wancan rayuwarka ce nan take za a gama da ita. Da an jefi bom sai ka tarwatse ka mutu, ka san ka yi shahada, ko ba haka ba? Saboda kana kan imani, kana kan musulunci. To amma so ake kana raye ɗin ana yaƙar ka har sai an raba ka da imani, ka fara shakka cewa shin ko akwai Allah, shin ko akwai ranar alkiyama? Wallahi sai ya kai da ka samu wannan a cikin zuciyarka. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa la taqumu as-sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allahu Allahu. Kiyama ba za ta tsayu ba har sai ya kai da a doron ƙasa ba a faɗin sunan Allah ga baki ɗaya. Ai sun san da cewa in dan su yaƙi musulmai ne nan take ta hanyar amfani da miyagun makamai za su iya. To amma sun san da sun yi, ina musulman za su samu kansu? Gidan aljanna, saboda akwai la ilaha illallah a cikin bakunansu, sun tabbatar da ta a cikin zuciya. To ba su buƙatar mu samu shahada, mu samu gidan aljanna nan take. Me suke buƙata? Muna raye din amma su raba mu da addinin musulunci. Muna raye su raba mu da yin sallah. Muna raye su raba mu da fidda zakka. Muna raye su raba mu da yin azumin Ramadana. Muna raye ba mu ganin darajar Alƙur'ani. Muna raye ba mu ganin darajar wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah. Babban burin su kenan. Li'anna al-ghazw al-fikri ya'malu fil khafa. Domin wannan yaƙi na tunani ɓoye ake yin shi, cikin sirri ake yin shi. Wanda ga ƙungiyoyin nasu masu ɗimbin yawa, secret societies ne ga sunan birjit, Zionist ne ga sunan birjit, Illuminatis ne ga sunan birjit, Lions Club ne ga sunan birjit, ƙungiyoyi na asiri ga sunan a jami'o'i, abun nan birane na musulmi a cikin gidan duniya. Ɓoye wannan fa, wanda suna da alamomin da ake gane su, mazansu da mata. Ɓoye ake yin shi kaɗan a hankali, ba ma za ka sani ba. Wanda sun aza abubuwa da dama wurin cimma wannan. Fatastahdifu bihi al-umma al-maghzuwa duna an tash'ir. Sai ga an samu manufar da ake buƙata ga al'ummar da ake yaƙa ba tare da sun sani ba. An canja maka ɗabi'u masu ɗimbin yawa, alhali bai ga wanda yake canja ma ɗabi'un ba. Ana samun shakka cikin addinin Allah, duk da gashi ana koyar da mu dare da rana. Fatusbih marida, maridatul fikr wal ihsas. Sai al'umma ta wayi gari tana da rashin lafiya a cikin tunaninta. Tuhibbu ma yuriduhu al'adu. Sai ya koma al'umman musulmai suna son abin da kafirai makiya Allah suke so, ba abin da Allah ke so ko manzon Allah ba. Wa tukruhu ma yuridu al'adu an takrah. Sannan al'umma ta koma tana kyamar abin da makiya Allah ke kyama. Wa tafqidu shakhsiyataha wa hawiyataha. Sai al'umma ta rasa mutuncinta, ta rasa rayuwarta gabaki ɗaya, bata san kimar kanta ba. Hanyoyi ne ake bi waɗanda ba a amfani da makami a cikinsu. Ana amfani da hanyoyi masu ɗimbin yawa wurin wannan. Wanda me yasa suka canja daga yaƙi na makami suka koma zuwa ga yaƙar tunani? Bil bahth al istiqra fi safahat at-tarikh al-islami, ta yadda idan ka binciki tarihi na addinin musulunci da littafai da ke bayani kan tarihi, zaka tarar da cewa tuqarriru fi qulubi a'da'il islam anna muwajahatal muslimina bil quwwa la fa'idata minha. Sun gane cewa a fuskanci musulmai da ƙarfi ba zai kawo wani amfani ba, saboda musulmai na da ƙarfin hali sosai. Yanzu ka ɗauki abin da ke faruwa a Palestine, ba musulmai ba ne?
Ake yaƙar su da mi makamai. Amma an samu cin nasara, an ƙarar da su? Ba ƙarar da su ba. Yi ake dare da rana, abun ya kasa kaiwa ƙarshe har yanzu. To amma cikin musulman da ake yaƙa ana sassauta wata rana ga ɗauki lokaci yaƙin bai sake hawa ba, sai bayan shekaru ya sake tashi ko sabo ga baki ɗaya. Idan an samu sassauta yaƙin, za a je a tura musu fitintunu, bala'uka masu ɗimbin yawa, a ga an ɓata musu tunani ta yadda da na cikinsu musulman za a yi amfani a dinga jefa mamamai, a dinga jefa rocket rocket, a dinga jefa makamin ƙari dangi a cikinsu gabaki ɗaya. Sai ka ga sun ba da gari ta hanyar me tunanin ya riga da ya ɓaci. Shi yasa faqad jarrabuha marrat wa lam taflah. Sun jarrabta irin wannan yaƙin na makami abun nan lokuta masu ɗimbin yawa, amma ba su samu nasara ba. Ka duba lokacin Annabi Muhammad, wani irin yaƙi abba ba sahabban manzo Allah suka gwabza, amma an ci nasara. Allah yake ba sa sai da ya dawo duk duniya tutan musulunci kaɗai ke tashi gaba ki ɗaya. To amma cikin wannan halin ba su samu nasara ba. To amma mu me ya faru ga mu ne karan kanmu a wannan zamanin? Lamarin mu ya koma haka, me yake faruwa ne? Wanda babu ko shakka, Louis Tasi, ɗaya daga cikin sarakunan Faransa, yake cewa ba'da an waqa'a fil asr wa baqi sijinan fil mansura, bayan ya kasance ya tabbata a cikin wani gidan abun nan, wani gidan yari, ya ɗauki shekaru saboda wani abu da ya faru gare su. Sannan ya shiga ƙasashe na musulmai, ya yi yawo, ya yi bincike, ya hulɗa da su. Wannan fa ya gano ci ina ne raunin musulmai. Ya ce idza aradtum an tahzimul muslimina fala tuqatiluhum bisalah wahda. In har kuna so ku fatattaka musulmai, ku bata musu rayuwa, ku tarwatsa su, kar ku yadda ku yaƙe su ta hanyar amfani da makamai su kaɗai. Faqad huzzimtum amamahum fi ma'arakati salah, domin ku tabbas ku ne kuka gabatar da kanku zuwa ga bala'i idan kuka yaƙe su ta hanyar amfani da makamai. Walakin haribuhum fi aqidatihim, ku yaƙe su a cikin aqidarsu. Fa hiya mumkin alquwwa fihim, domin aqida ita ce abin da ke tabbatar da ƙarfi a cikin zukatansu. Ku yaƙe su ta hanyar amfani da Alƙur'ani, ku yaƙe su ta hanyar jefa shakka a cikin addinin musulunci. Ta nan za ku samun damar. Ba Yahudi ya san in ya ce ya amfani da makami ba zai iya ƙarar da musulmai ba. To amma ya za a yi su yi amfani da addini? Shi yasa ga suna ana tura kafirai yan missionaries suna zuwa ƙauyuka, suna ba da tallafin abinci, suna gina asibitoci, suna gina makarantun ne na zamani inda ake koyar da kafirci. Ina musulmai suke? Sun taimaki yan uwan nasu ne? Ba su yi ba. An sama kyamar ɗan uwanka musulmi a cikin zuciya, babu abin da ya faru, tunaninka ne aka yaka. Shi yasa ta wace fuska? Ta yadda an cire ma son addini a cikin rayuwarka, baka bautar Allah. Mu duba abu mafi girma a cikin rayuwa shine aqida da tauhidi. Yau al'umma sun watsi da su a bayan bayan su gabaki ɗaya. Nan suke amfani, inda zaka tarar da su da kansu musulman da ake mayarwa kafirai ta hanyar taimako, saboda ita zuciya ba ta da ƙashi. An halicci zuciya da son wanda ke taimakonta da kuma kyamar duk wanda yake mi kuntata mata. Duk lokacin da mutum ke taimakonka, yana baka abinci, ka yi rashin lafiya, ga magani, ga asibiti, asibitota akwai AC cikinsu, akwai fankoki, ba irin namu ba ne karin kansu, ga abincin nan ba zai yanke ba, gashi ana bayar ransu karatu, dan me ba za su so su ba ne? Sannan babu wanda ke sanar da su Allah. Shin idan ka gaya musu Allah, ka ba su taimako ne? Da muna da su a cikin ƙasar mu fa akwai dukiya mai ɗimbin yawa, amma ana taimakon su? Ba a yi. To ta nan suke amfani, babu ko shakka. A Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu yake cewa, inda yake bayanin ma'ana al-ghazul fikri, ya ce huwa mustalahun hadithan ya'ni mujtama' al-yahud allati taqum bihi umma min al-umam lil-istila ala ummatin ukhra. Wani yaƙin gamin gambiza ne da aka samu al'ummomi na kafirai suka haɗu, suka taru, suke yin shiga al'ummar musulmai ɓoye. Wannan fa Ta hanyar su samu fatattaka al'umma gabaki ɗayanta ko su samu tasiri a kanta, har ya koma al'umma na bin tsarin da kaɗai Yahudawa suka tsara musu ne, tafarkin da kaɗai suka tsara mutum, wanda yana daga cikin mafi haɗarin yaƙi da ake yi. Suna nan ta hanyar toshe al'umma da karatun addinin Musulunci. To abubuwa, ɗan uwa musulmi, da ɗimbin yawa, wanda a cikin wannan halin mu duba da suka yi amfani da ilimi. Hanya ta farko, saboda sun san kimar ilimi a cikin zukatan musulmai. Mu al'umma ce ta iqra. Wahayi na farko da Allah ya wa Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani na karatu ne. A Suratul Alaq, ayoyin farko biyar, me Allah ya ce ma Annabi Muhammad ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Allah maɗaukakin sarki ya ambata wa Annabi Muhammad wahayi na farko da ya saukan mai shine kayi karatu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Kaga karatu na da kima mai ɗimbin daraja da yawa a cikin zukatan musulmai, saboda al'umma na samun rayuwa ce mai aminci, mai ɗorewa, mai nagarta ta hanyar ilimi. Da sun yi watsi da ilimi, to sun yi watsi da addininsu. Allah na ɗaga darajar mutane a gidan duniya ta hanyar ilimi. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku, amma masu ilimi su ne masu daraja, in ji Allah. Ka taɓa ganin haske ya zamto ɗai da duhu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ce qul hal yastawi alladhina.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Allah ce ka tambaye su ka ji, shin wai waɗanda ke da sani na Allah da ranar alkiyama da addinin Allah suna daidaita da waɗanda ya zanto ba su da sani kan wannan? Ba zai yiwu ba. To ilimi na da kima da daraja a wurinmu. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa talabul ilmi fariida ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan dukkan musulmi. To amma ina muka yi watsi da irin wannan hadisin? Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ma dalla da matan Madina, lam yakun al-haya yamna'uhunna an yas'alna 'an ad-din wa an yatafaqqahna fihi. Kunya bata kasance tana hana matan Madina su yi tambaya kan addini ba, su nemi ilimin addinin Allah, ba sa jin kunya. Matan muminan farko kenan. Sannan Allah ya bayyana cewa bisa ga hadisin Annabi Muhammad, duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi, to Allah sanar da shi addini yake yi, Allah na sanar shi addini. To haka Allah muna wannan bayo. To an shigo da hanyoyi masu ɗimbin yawa wurin yaƙar ilimi, mu yaƙan musulmai da tunaninsu ta hanyar amfani da ilimi. Aka canja muna neman ilimin addinin Allah wanda aka halicce mu dan shi, ba mu samun kaiwa zuwa ga Allah sai mun neme shi. Muka dawo muna neman ilimin da ya zanto mai kaɗai na rayuwa ne a gidan duniya, wanda idan babu na Allah a ciki, to mutum zai zamto rayuwa kamar ta dabba ga baki ɗaya. Duk yadda kai karatun boko na zamani, kai zurfi a cikin shi, wallahi idan babu na addinin Allah baka da amfani wurin Allah. Mutum ya zamto cikin waɗanda Allah ya fi musu a doron duniya, in ji Annabi Muhammad. Hadisi a cikin as-silsila as-sahiha da Sahihul Jami' as-Saghir, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda. Manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala yubghidu ar-rajul 'aliman bid-dunya jahilan bil akhirah. Allah Maɗaukaki yana kyamar mutumin da zamto masanin rayuwar gidan duniya ne amma jahilin lahira ne shi. Ya yi karatun zamani tukuru amma ba abin da sani cikin addinin Allah. Idan ka dubi sallah ce bai iya ba, karatun Alkur'ani bai iya ba, bai san aqida ba ta addinin Musulunci, babu tauhidi a cikin zuciya ta yi, ganin yake mace da namiji ɗaya ne ga baki ɗaya.
Idan Allah wani hukunci, gani yake kuskure ne, bai kamata ba. Gani yake al'umma yau bata dace ta dinga tafiya ba ƙarƙashin tsari na Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Musulmi ne ke dubin wannan? Inda a kotunoninmu shari'ar Allah muke amfani da ita ko kuma shari'ar da mutane suka rubuta? Mu dubi wannan, 'yan uwa musulmi, wanda cikin wannan ilimi ne na zamani ake yaƙar mu, a tura muna shakka a cikin addinin Allah, ana rosa muna Alƙur'an da sunnar Annabi Muhammad. So a ba ilimi na zamani muhimmanci sosai, haka suke buƙata a rubuta addinin Allah ga baki ɗaya. Wanda mu dubi wannan, wallahi akwai hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu ɗimbin yawa da suke da alaƙa da wannan, inda manzon Allah yake bayyana muna wannan manufar ta al-yahudu wan nasara da wannan sharrin nasu, inda ya kai da hal al'umma ta koma kaskantacciya, ba ta da kima a wurin idon Yahudawa da Nasara. Allah ya tabbatar da kaskanci a cikin al'ummar musulmi. Me yasa? Saboda sun yi watsi da addinin Allah, kuma ba za a taɓa samun mafita ba sai an dawo zuwa ga addinin Allah. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 3462, a cikin Musnadul Imami Ahmad bin Hanbali, hadisi na 4825, yana cikin As-Sahiha, hadisi na 11. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, hadisin Abdullahi da Umar, ya ce manzon Allah ya ce: "Idza tabaya'tum bil ina", idan kuka dinga cinikin ina, ciniki na riba, wanda wani nau'in ciniki ne na cuta, na zalunci, dabara ce ake ma Allah, dabara ce ake ma addinin musulunci da shari'ar musulunci. Ya nau'in wannan cinikin yake da manzon Allah ya hana mu, ya tsawatar muna cewa idan muka yi shi to akwai abin da zai biyo baya. Za ka zo ka ari bashi wurin mutum, za ka zo ka nemi bashi a wurin shi, karanci kuɗi a wuri nai, ya taimaka maka, don Allah ya baka 10,000. Sai ya ce shi ba zai iya baka su ba, ba zai iya ranta maka ba, amma bari yanzu ya baka bashi na 10,000 dai. Za ka zo ka neme shi wannan fa. Annan rajula yashtari min at-tajir bida'atan bi 10,000 nasi'a. Za ka zo ka nemi aron kuɗi, ba zai baka ba, amma ɗan kasuwa ne, so yake yanzu ka sai wannan abun da yake sayarwa. Ka zo ka ce, "Alhaji wani, dan Allah a taimaka min, ara min 10,000." Sai ce shi gaskiya ba zai baka aron 10,000 ba. Mu duba yadda yau ramci da bashi ya yi karamci cikin al'umma, ba a taimakon mutane. Sai ya ce sai dai abin da za a yi cikin wannan shine yanzu zai iya yana iya sai zai iya sai san maka kila da wayoyi da yake sayarwa, misali a matsayin 10,000 zai sayar maka da su da wannan wayar. Idan ya sayar ma ita a 10,000 matsayin bashi fa, shi ba zai da ba, sai ya baka abun shi, amma a matsayin bashi. Kai kuma da ya sayan ma da wannan abun sayarwar nashi a matsayin 10,000, sai ka sai san mai shi 8,000. Kaga an kai da dubu nawa? 10,000 a 2,000 a cikin nawa? Goma nan. Daga baya sai ka mai san mai nawa? 10,000 nan nashi. Allah ya sa mun fahimci nau'in wannan cinikin, wanda gashi nan ana yi dare da rana. Mutum ba zai baka rance ba, amma zai baka abun da yake sayarwa. Da ya baka shi da kuɗin, sai kai kuma ka sai san mai, tunda kuɗi kake buƙata. In ka sai san mai, sai ya ka san ma wani abu daga cikin kuɗin, sai ka rage mai wani abu, sai ya baka kuɗin ka je ka yi amfani da su. Idan ka tashi mai san mai fa, za ka mai san mai kuɗin nan complete, hatta da abun da ya kasance mai ka rage mai a cikin gabaki ɗaya. 'Yan kasuwa suna irin wannan nau'in cinikin. To Annabi Muhammad ya ce idan kuka yi ciniki na riba, na ina, wanda riba yau ga ta nan ta yaɗu a cikin al'umma, an koma kasuwanci, neman dukiya ake yadda ake buƙata. Ya ce wa akhastum adnabal baqar, sannan kuka riƙe bundunan shanu ta hanyar me? Cutar bayin Allah, zalunci, cin amana. Wa raditum bizar', sa'annan kuka yi da shuka, kuka koma cikin gonaki, cikin ofisoshi, cikin kasuwanni, kuna kasuwanci, hidindimun duniya kawai, neman kuɗi, yaki halal yaki haram.
Dare da rana. Wa taraktumul jihada, kuka daina jihadi, wanda a nan yakan zamto ko dai neman ilimin addinin Allah ba kwa yi, ana karatu ba za ku je ba, ba kwa cire dukiyanku ku taimaka, wanda gashi muna gani mawadata da yawa ba sa iya cire kuɗin su taimaki addinin Allah, ba sa iya cire kuɗin su taimaki bayan Allah, don shi ma wannan jihadi ne, ka hana su faɗawa cikin sabon Allah. To idan kuka yi waɗannan, manzon Allah ce sallallahu alaikum dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah zai buga muku wani irin kaskanci ka ta fare wanda Allah ba zai jaye shi ba har sai kun koma zuwa ga addininku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ba mu samu kanmu cikin wannan halin ba yanzu, ga mu cikin shi dumu-dumu. Wannan fa ya koma rayuwar tamu babu abin da ke cikinta illa kullum me samun duniya. Hatta ilimin na addinin Allah gabaki ɗaya ana yin shi ne don a samu abin duniya, don a tara, ba don Allah ba. Wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa duk wanda ya nemi wani ilimi daga cikin ilimukan da ake nema dan ɗaya kusantar Allah, shi ko niyya ce bai neme shi ba sai dan ya samu wani abu na gidan duniya, ya tara kuɗi, ya tara dukiya, maƙudan kuɗaɗe, wallahi wannan ba zai ji kamshin aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yajid arfal janna, ya'ani rihaha, babu shi babu kamshin gidan aljanna. Sa'annan ga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantacce, wanda malamai suna cewa wannan hadisin mawqufi ne saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne, Allah ya ƙara mashi yadda, amma hukuncin shi hukumin raf'i ake bayar shi, saboda irin wannan lamarin na gaibi babu wanda ke iya faɗin shi, dole sai ya kasance an tariqil wahayi ne, ta fuskar wahayi, wanda manzon Allah ko dai ake wahayi shi da an manzon Allah, Allah ya koshi. Hadisi na cikin Sunan Darimi, hadisi na 191, wato asari na 191, yana cikin Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam al-Lalaka'i, asari na 123, ya dai inganta babu ko shakka. Wanda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kaifa antum idza labisatkum fitna, yaya za ku kasance ya ku tabi'ai idan fitina ta lullube ku, ta rufe ku, yarbu fi hasagir, wanda ƙaramin yaro a cikinta ake reno nai, a cikinta yake tashi, wa ya haramu fi halkabir, tsoho ko a cikinta yake tsufa. Ya za ku yi idan turka min shay'un, wannan fitinar idan aka bar wani abu a cikinta, qila za a ce turkatu sunna, ai an bar sunnar Manzon Allah. Qila aka ce wa mata zaka ya Aba Abdurrahman, wai yaushe ne wannan zai faru ya kai baban Abdurrahman? Qala ce idza dhahabat ulama'ukum, idan malamanku suka tafi, wa kathurat juhalukum, sa'annan jahilanku suka yawaita, wa kathurat qurra'ukum, sa'annan aka samu makarantanku na alqur'ani suka yawaita, wa kathurat umara'ukum, aka samu shugabanninku suka yawaita, wa qallat umana'ukum, aka samu amintattu daga cikin ku masu amana suka karamta, wal timsatid dunya da amal akhirah, aka cakuɗa duniya ta hanyar aikin lahira, wa tafiqaha li ghairi din, sa'annan aka nemi ilimi ba dan a ma addini hidima ba, ba dan a bauta ma Allah ba, sai dan a tara ƙeme-ƙemen duniya. Ta ya za a yi malamai su tafi? Na farko ko dai malamai zanto suna mutuwa, ko ya zanto ga ilimin ba a yaɗawa, ko ya zanto a cikin wannan halin ba a neman ilimi wurin malamai, sannan jahilai su yawaita a doron ƙasa, wanda duk lokacin da ka tarar da jahilai sun yawa, alamu ne akan cewa babu malamai. Shi yasa dan idan akwai su ba za su da wannan jahilcin yaɗo ba, sai sun miƙe sun yaɗa. Sannan aka samu hafizan alƙur'ani masu karatun shi, masu rangada shi suka yawaita, in ji manzon Allah. A inda Abdullahi ɗin Mas'ud yake ba da bayani, wanda wannan siffa ce mummuna, a riƙe alƙur'ani mazamir dan ɗaya sauti, dan ɗaya rerawa, ba tare da ana tadabburin ma'ana ce ba ko aiki da hukunce hukuncen shi, ba a halasta halalin shi, ba a haramta haramin shi.
Sannan malaman fiqh, masana addini da ke fidda hukunce hukunce sabbi na addini, saboda abin da ke tunkarar duniya suka karanta, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Sannan shugabanni suka yawaita, makwadaita cikin mulki. Ƙaramin yaro ma son yake da a ce akwai dama, wallahi yana iya mulkar unguwarsu gabaki ɗayanta. Son yake ya sai tiket, ya sai fam na ɗan majalisa, na waye da sauransu. Daman ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa innakum satahbisuna 'ala al-imara wa satakunu nadamatun yawm al-qiyamah. Za ku dinga ta kwaɗayi wurin samun shugabanci, in ji manzon Allah, kuma zai kasance da na sani akan ku gobe kiyama. Sannan amana ta karamtu a cikin al'umma, babu ta gabaki ɗaya. Kafin ka iya cewa ka bincika mutum mai amana ka ba da ajiyar kuɗinka ko amana ta iyalinka, wallahi al'azum abu ne mai wahala cikin al'umma. Babu. Miji bai amince ma mata ba, ita ma bata amince mijinta ba. Mahaifi bai amince mai ɗan shi ba, ɗa bai amince mahaifin shi ba. Malami bai amince ma ɗalibai ba, ɗalibai ba su amince malami ba. Babu amana. Ka nemi ka tara mutum 1000, ba za ka samu mai amana ɗaya daga cikinsu ba. Mu dubi wannan, 'yan uwa musulmi, fitintunu ne. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa badiru bil a'mal, ku gaggawa wurin aikata ayyukan alkhairi. Fitanan ka qada'il lil muslim, fitintunu ne za su dinga ta yin cib da ku wannan fa kamar wani yankin dare mai duhu. Mutum ya wayi gari yana mumini, ya maraita yana matsayin mai kafiri, yana sai da addini ne don wata kadara kaɗan ta duniya ga baki ɗaya. So mu dubi wannan yadda su Yahudawa suka samu nasara a cikin wannan, suna ɓata musulmi dare da rana. Sannan ana amfani da dukiya ta yadda an san ɗan adam, innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا.
Allah ya ce shi ɗan adam a duk lokacin da alkhairi ya same shi, daman shi marowaci ne, da alkhairi ya same shi hanawa yake yi, mugun marowaci ne in ji Allah. Gashi butuli ne, gashi mai ɗagawa ne da ya samu dukiya. To dukiya na daga cikin hanyoyin da ke halakar da ɗan adam a cikin doron ƙasa. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mal faqru akhsha alaikum, ni fa bana ji muku tsoron talauci, walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, sai dai ina jin tsoron a shimfiɗa muku duniya ne, fatanafasuha kama tanafasuha, sai ku dinga ta gasa a wurin tara dukiya, a wurin tara duniya kamar yadda waɗancan suka yi, fatuhlikukum kama ahlakatu, sai duniya ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Iyaye nawa ne yau a gida yaran suna tara dukiya? Ka san inda ɗanka ke samun kuɗi ne? Baka sani ba. Ka san yadda ƴarka ke tara kuɗi ne? Kin san inda ƴarki ke samun kuɗi ne? Baki sani ba. Zina aka yi da ita aka samu, babu ruwanki. Iyaye nawa yau a gidan duniya suke ci ta hanyar al'aurar 'ya'yansu mata? Ba ruwanta da an ba ta ta karɓa, Allah ka miki albarka, tun da kuɗi ne. Al'umma sun koma a cikin mutane ba sa ganin kan kowa da gashi, sai dai wanda ke da mi ɗan kwabbai kuɗin duniya. Da ka ga ana mutunta ka cikin al'umma, ka tabbata wani abu ka taka na dukiya gidan duniya. Kowa so yake dan shewa ya gari wani hamshakin attajiri, ko da wurin samun kuɗin wurin kafirci ne, wurin shirka da Allah ne, wurin fasikanci ne, ba ruwansu ga baki ɗaya. Rayuwar ta koma ta wannan halin, ta wannan hanyar. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad game da lamarin kasuwanci da 'yan kasuwa. Wata rana Annabi Muhammad ya zo kasuwa, ya tarar da fa'idan nas ya taba'i'un, ga mutane cinikayya ɗaya ake yi, sauti kake ji, zo sai kaza, nawa ka siya kaza da sauransu. Annabi Muhammad ya ce ya ma'asharar tujjar, ya ku tawagar 'yan kasuwa. Famaddan nasu anaqahu, sai mutane kowa ya miƙa wuya ne ya gashin wake magana ne. Sai aka tarar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjara, lalle 'yan kasuwa za a tayar da su A ranar alkiyama suna matsayin masu laifi fajirai, in ji manzon Allah. Sai wanda ya gaskiya, ya kwatanta adalci cikin kasuwancin shi, ya bayyana aibin abin sayarwa bai ɓoye ba, sai wannan, in ji manzon Allah. Sannan ya inganta hadisin Annabi Muhammad da yake cewa wasu ya ati ala nasu zaman, zamani zai zo mutane ba su damuwa ina suka samu dukiya, ina suka batar da ita, in ji manzon Allah. Almuhim a tara duk abin da lauje yayo haki ne. Ka dai a waye gari gidanka babu abinci ga baki ɗaya, babu ko tiya ɗaya ta me ta shinkafa. Ka yadda ka iya haƙuri da wutar jahannama a gobe kiyama akan talauci gidan duniya. Fama asbarahum ala nar, wallahi za su yi haƙurin ko wuta cikin jahannama. Magabata sun kasance idan har mai gidanta zai je kasuwa, wurin aiki, wurin gona, za ta ce mishi: ya fulan, ittaqillaha, ya kai wani, ka ji tsoron Allah, fa inna nasbiru ala ju' wa la nasbiru ala nar jahannam. Mu muna iya haƙurin yunwa amma ba ma iya haƙurin wutar jahannama. Ina wannan tarbiyya take a cikin mu a yau? Mata, dole sai ka kawo gida. In baka kawo ba, za ka tarar da wajen abusan kamtarira, fuska tunke wannan fa, me ka je kai ka samu wannan fa? Shi yasa samarin ke jin tsoron aure yau gabaki ɗaya don wannan. To mu duba, sun yi duba da yadda muke da kwaɗayin dukiya, yadda aka halicci ɗan adam da wannan cikin rayuwa ta. To bari a dasa tarkuna kala-kala na neman dukiya. Sai ka tarar da wannan mi mawaƙi ne na yake samun kuɗi. Wa ka iya halasta kuɗin mawaƙi a duk duniya gabaki ɗayanta? Wallahi babu shi. Duk kuɗin da mawaƙi zai tara, in ya gina masallaci dubbai nawa, Allah ba zai karɓi wannan gare shi ba gabaki ɗaya. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wannan shine addini na musulunci, babu murdiya a cikin shi gabaki ɗaya. Dole a gaya mutum gaskiya. Inna Allah yana karɓan mai kaɗai mai dukiya ce tsarkakakka, wannan fa ta ƙwarai. Amma rairayi tare da 'yan mata ana yaɗa cikin duniya, wannan shine matsayin mai sana'arka, kuma gare ka halali kake samu. Kaji mutum ya ce mun je bida wurin bida halali, haramiya da shi ka ji neman wuta ne. Shi yasa Allah ya ce minan nasu man yashtari lahawal hadith.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ويتخذها هزوا.
Bi ghairi ilmin ko?
بغير علم ويتخذها هزوا أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce akwai daga cikin mutane waɗanda ke da ƙayya sassan magana wanda lahawal hadith. Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mashi yadda, da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas suka ce innahul ghina, wallahi waƙa ce Allah yake nufi a nan. Allah ya ce ba tare da ilimi ba, kuma ya riƙe shi matsayin abin sharholiya cikin rayuwa. Waɗannan suna cikin wata irin katafariya bata a nan gidan duniya. So mu dubi wannan mawaka, son su ake, kafurai ne cikin su ko fasikai ne? Dan babu wanda yake waƙa sai fasiki. Irin waɗannan waƙoƙin da ake saka lambu, a sa jita, a sa garaya, a sa waye waye, sai fasikai tare da 'yan mata suna rawa, matsayin musulmai suna sallah. Kaga sallar bata amfani su ba, saboda sallah tana hana mutum fada cikin mai sabon Allah. Inna salata
اتل ما أوحي إليك من كتاب ربك وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله عليم بما يصنعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita fa dai sallah tana hana mutum aikata mummunan aiki. Da ka ganka kana sata, kana shaye-shaye, kana zina, kana sabon Allah, ka te ka ƙara duba sallarka, ita ke da matsala. Allah ba zai faɗi magana ba ya zamto ba haka nan ba ne. Duk wanda ya kula da sallah za ka gan shi kaɗan ne yake yin zalunci, ya yi cin amana, ya yi cin hanci, ya yi murɗiya.
Ya walwala alƙawari cikin rayuwa ta yi, wallahi zai kiyaye haƙƙin al'umma. Me yasa shugabanninmu ba sa adalci ne? Ka duba sallar su. Annabi Muhammad ya ce sahu ma waɗanda ya kamata su bi bayan sahu, liya liya li minkum ulul ahlami wan nuha, ma'abuta hankali masu ilimi da basira suke bin bayan limami, in ji Annabi Muhammad. Za ku zo ku yi sakko masallacin Juma'a, da an ce His Excellency wani zai zo masallaci, za a jaye ku gabaki ɗaya da rawunan ku da tabanni ka hadisin ku ba su da amfani gabaki ɗaya, a sanya su. Da za a samu tuntuɓe na aya, babu mai iya tayarwa a cikin su gabaki ɗaya. Hala ba mu waye gari muna mutunta dukiya ba sai da imani, sai da addini. Mu duba yadda dukiya ke tasiri cikin rayuwa ta ɗan adam da imanin shi da addini. To Yahudawa sun san da wannan, saboda daman su makwaɗaitan dukiya ne. Haka Allah ba mu labarin cikin Alƙur'ani. Ga hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da manzon Allah yake cewa ma bi ibani ja'ian ursila fi ghanamin bi afsada laha min hilsir mar'i lil mal wa sharaf li dinihi. Yace tasiri mummunan ta'adin da son dukiya da ɗaukaka da mulki yake a cikin imani da addini na mutum, ya ce kamar misalin a samu kuraye ne guda biyu mayunwata, sun ɗauki wata guda ba su ci abinci ba, a sake su cikin garge na awakai. Me kake tamanin zai faru a cikin wannan gargen? Za su yi kace kace da innan dabbobin da ya gabaki ɗaya. Yana cin wannan dabbar bai cinye ba, zai koma ga waccan. Yana kan waccan bai kare ba, zai koma ga waccan. Haka mutanen duniya suke waɗanda babu Allah cikin masu gabaki ɗaya. Duk abin da ya fiye gabansu na dukiya za su cinye, ba su damuwa. Almuhim dukiya, duniya a tara. To duk lokacin da ka zamto kai akan dukiya babu abin da ba za ka yi aikata ba, dole sai an same ka ka sami mai tawaya wurin mai bautar Allah. Ba za ka yi sallah cikin jam'i ba, ba za ka je ka nemi addinin Allah ba. Sannan idan ka samu dukiya ba za ka taimaki bayin Allah ba. In dai kana kwaɗayin mulki, shugabanci, samun ɗaukaka a cikin al'umma da dukiya, to wallahi al'azim sai an samu wannan kwaɗayin ya yi ta'adi mummuna a cikin addininka da imaninka, in ji manzon Allah. Ba shi ke faruwa ba yanzu? Musulmai Allah ba su dukiya mai ɗimbin yawa, amma ina suke kaita? Wurin kafirai. Ina suke kaita? Wurin fasikanci. Sai iya kashe miliyan kuɗaɗe a kira mai DJ zo ya buga kalanku, wannan fa a saba ma Allah, a fusata Allah madaukakin sarki. Za ta iya kashe wa'innan kuɗaɗen, amma tare da cewa ƙauyen su akwai gwaggwanin ta can, akwai gwaggwanin shi mabukata, bai ba su. Makwabtan su na nan da suna buƙata, ba a ba su. Ba abin da ke faruwa ba kenan yanzu? Ƴan uwa muna da hali ba sa taimakon mu. Me amfanin irin waɗannan gabaki ɗaya? Me amfanin dukiyarsu? Shi yasa wani mawaƙi yake cewa inna darahima fil mawaqin kullaha taksur rijala mahabatan wa jalala, yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu wan nasu taghliqu dunahu al-abwaba wa tarahu mabghudan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbaba hatta al-kilaba idha ra'at dha tharwatan khada'at ladayhi wa harrakat adnaba wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran nabahat alayhi wa kassarat anyaba. Cewa kuɗi ko ina akwai su, suna suturtar da mutum kwarjini da kuma girma a cikin al'umma. Ko kare ya ga mai dukiya, in ji wannan mawaƙin, za ka ga yana mai kwantar da bindin shi, yana zazzago harshe a ƙasa saboda mutunta wannan mai dukiyar, saboda ya gan shi wanke. Amma ka tarar da talaka na yawo ƙofofin mutane ana ture shi, da Allah ina so in ga Alhaji ne, kwana yake yi. Masu gadi su mai wulaƙanci, yaran gida su kore shi. Yana nan cikin gida amma ba zai bari gan shi ba. Bai san missa ake kulle mashi ƙofa ba, wallahi talauci ne shi yasa. Shine babban sababi. Dan da a ce yanzu da wata mota ya biyo, ai daga jin koda za a buɗe gate. Yake cewa zai ga adawa ta kowace fuska ba tare da ya san me ya aikata ba. Ya ce ko kare ya ga talaka ya wuce wannan fa, za ga yana mashi haushi, yana bin shi da gudu, saboda mai tufafi sun yage a nan, ga dauɗa ga jiki ne, ga gashin shi ya gizo ya yi ƙura.
Talauci har ya fito ya bayyana a cikin jikin shi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kare mana talauci a cikin rayuwa. Ɗan uwa musulmi, talauci ba aibu ba ne, amma cewa ka nemi kuɗi ta kowace fuska shine aibu cikin rayuwa. Kayi kama da Yahudawa, suna yaƙar biranen musulmai saboda abin da Allah ya ba su na dukiya, na tattalin arziki. Mu duba yadda suke sa mata na fita daga cikin gidajen iyayensu. Yana daga cikin hanyar ta tabbatar da wannan algazul fikiri shine mai istikhdamul mar'a, amfani da mace ta musulmi mai mutunci. Saboda fitar mace wallahi ba karamar bala'i ba ne cikin al'umma gabaki ɗaya. Allah ya ce su zauna a cikin gidaje, idan za su fita su yi fita ta mutunci, ta kamala, ta imani, ta muminai. Allah ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Na'am.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah ya ce ku mata na muminai ku zauna a cikin gidajen iyayenku, ku zauna a cikin gidajen mazajenku. Idan miji ya ce ba za ki fita ba, haramun ne ki fita. Dole sai kin nemi izinin shi, in ji Annabi Muhammad. Ko da gidan iyayenki za ki je, wallahi sai kin nemi izinin shi, saboda kimar miji a cikin rayuwa ta mace. Amma mai imani fa, don su kaɗai ke ibin wannan. Fitar mata bala'i ne idan ba imani. Za su fita kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat, ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, il'anuhunna fa innahunna mal'unat, la yajidna riha aljanna fa inna rihaha la yujadu min masighati kaza wa kaza. Qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu duba suturan mata, wannan fa tana da iyali fa take fita irin wannan. Ya kai miji, ainal ghaira al-islamiyya, ina kishi na addinin musulunci yake? Ka zanto da youth wanda bai shiga gidan aljanna, in ji manzon Allah. Matarka na fita da gele, tana fitar da ran take buƙata, alhali mata aure ce fa. Mutakashshifatul wajh wal awra, hakaza takhruj ma'a zawjiha ila al amakin wa ila ziyarat wa silat al arham. Zuwa ziyara za ta fita tare da mijinta, babu hijabi a kanta, a tsirara wannan fa, da abaya da ba ta kulle jikinta, la tusmin wala tughni min ju'. Haka za a je wurin ziyara, wurin sada zumunci, wurin kaza, wurin kaza, hatta masallatayya haka suke fita mafi yawancinsu. Musan da cewa ya ku mata, ku daina kafa hujja da abayar da Larabawa ke sanyawa. Ba a kafa hujja da gari ko ƙasa ko da mutanen gari, ana kafa hujja da abin da aka sauka a cikin garin ne. Dan Balarabiya ta sanya abaya shikenan kuma zan kowace abaya ingantacciya ga baki ɗaya. Ma farratna fil kitabi min shay, ba abun da Allah ya saka cin bayani cikin Alqur'ani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tambaya ake yi. Ga sunan mata a cikin TikTok dare da rana, ƙananun yara da manyan su ma, duk wadda ta yi waya za ta buɗe nata special abin nan channel ko tasha, ta dinga yaɗa hotunanta, ta dinga yaɗa bidiyokanta na tsiraishi. Musulma, ‘yar musulmi, ba ruwanta. Wannan wayewa ce, wannan fagana su tambani kuɗi ake samu ai. A Instagram ne za ta kafa waya a cikin ɗaki, ga stand, ga tripod, ga komi, ga ring light, tana rairayi kamar mahaukaciya wadda ta zauce wannan fa. Saboda ga wifi lafiya kalau a cikin gidansu, haka za ta yi rairayinta, ta sa kaɗe-kaɗe da wake-wake, ba fa abin da ya tsokane ta ko cije ta fa. Wallahi ban cin hauka. Mafi yawanci abin da ke faruwa ne fa, ana ta raye-raye, ana ta haukace hauka cikin ɗaki ta kaɗai karan kanta, tana ko gwace na gwace ne, ana yaƙa fuska kamar mai shan lemun tsami. Duk wayewa ce fa, can ne ake matsowa ba, haka suke faɗi ba, kyau ake matsowa a waje misali fa. Wallahi wannan kawai ne, yan uwa musulmi.
So haka dai ake wannan. Ya Allah ka shigar da mu. Wallahi akwai hanyoyi masu ɗimbin yawa da aka bi wurin ɓata mana tunani. Ka duba yadda shigan mata ya kasance a jami'a. Iyaye, dole sai kun kula. Yaran ku idan sun samu karatu, admission, scholarship ne a ko ina ne, wallahi ku gyara. Kai mahaifi ka sanya doka, ke mahaifiya ka sanya doka, ba za a fitar sai da hijabi da niqabi. Ki je ki lecture, waye ce halal lecture ba ta shiga ne a cikin kanki, dole sai kin buɗe hijabinki ko sai kin fita tsirara da jeans da wando da abaya babu hijabi, abaya da ba ta kirki ba, ba ta addini ba. Waye ce haka nan ne? Malamai suna lecture suna kallon mata, ba sa iya hanawa. Tsarin wa ake bi? Al-yahudu wan nasara sun yi tasiri a cikin mu, shi yasa dan in na musulunci ne ba zai yi wannan abun ya faru ba. To ba nan kadai ba, bala'in har cikin makarantun nan islamiyoyi ya watsa zuga baki ɗaya. Wanduna ake sanyawa islamiyat, ƙananun hijabai ake sanyawa islamiyat. Ya kamata malaman islamiyya su gane wannan, su ma karan kansu an yaƙi tunanin mafi yawa daga cikin su gabaki ɗaya. Wallahi al'azim, wannan ba tsarin musulunci ba ne. Idan kuma akwai, ainal hujja? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, min alkitabi aw min as-sunnah. Babu gabaki ɗaya. Me yasa ba za ku lazimta musu sanya manya-manyan hijabai ba? Idan ma kun ce an sanya, ai su ba za su yi ba. Ta ya za a yi ɗalibi tasiri akan malami? Su je wata makaranta banda wannan, nan ana koyar da halayen kirki ne, ɗabi'u ake koyarwa irin na Annabi Muhammad, irin na mumine, ba na Yahudawa ba. Yaushe ya koma tsari na karantar da addini ya zamto ɗai da irin syllabus na koyar da kafirci da koyar da boko? Ba a ba da hutu makarantun ne na addini su lokacin da na boko ke ba da hutu. Tsarin duk ɗaya ne. Ba a bari yara su huta makarantun ne na addini. Haka za a zo, yara sun zo tun daga boko tun ƙarfe 7 sai zuwa marici, da 2 ta yi an shiga islamiyya kuma bayan yaro ya gaji. Wa inna lijasadika alayka haqq, jiki na buƙatar hutu. Wannan fa, ya Allah ka shigar da mu, Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu. So ƴan uwa musulmi, babu ko shakka bala'ukan suna nan da yawa, babu ko shakka sosai sosai. Ya Allah maɗaukin sarki ka tsare mana imanin mu da kuma addinin mu. Amma lalle tabbas wannan al-ghazul fikri, wallahi al-azim, yana nan ya rasu a cikin zukata da tunanuka na masu addini, ballantana jahilai, mazan mu da mata a cikin biranen musulmi. Ya Allah ka shigar da mu, Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu kuma ka gafarta mana kurakuran mu. Ƴan uwa musulmi, babu ko shakka a wannan shekarar nan za mu dakata a cikin tafsiri insha Allah ta'ala. Wannan shekarar shine nan abin da ya sawwaka za mu gabatar, illa akwai 'yan bayanai insha Allah ta'ala da za mu gabatar game da zakatul fitr da kuma idi. A taƙaice, wannan zakat ta fidda kai da ta inganta a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ayoyi na Alqur'ani, ya inganta babu ko shakka a cikin littattafai na malaman suna da yawa sun ba wannan zakat ta fidda kai ko zakat kono, sadaqatul fitr ko zakatul fitr, duka ta tabbata a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wadda babu ko shakka kamar yadda malamai suka ambata a taƙaice hukunce hukunce, wannan zakatul fitr ibada ce daga cikin ibadodi, sannan ibada ce da ake don samun kusanci zuwa ga Allah, saboda tana da alaka da azumin Ramadana, wanda jingina ta zuwa ga wannan babu ko shakka daraja ce, ɗaukaka ce, albarka ce. Sannan ita wannan zakka ta fidda kai tana wajaba ne a cikin Ramadana ake fidda ita, a cikin watan Ramadana mai tsarki ake fidda ita. Ana iya fidda ita da kwanaki 2 ko 1 gabanin sallah, amma mafi dacewa a cikin wannan waqtul istihbab shine ana so a fidda ita gabanin aje masallacin idi da subahin da safiya, ka auna kwanukan naka ko abin da zaka bayar din ka kai zuwa ga waɗanda zaka ba su. Tana wajaba ne akan namiji, mace, ƙaramin yaro, tsoho, babba, kai da wanda ya azumi da wanda bai azumi ba, tana wajaba a kansu. Wanda babbar fa'idar da ke cikin wannan na fidda wannan zakar fidda kai, tsohratan ne lissa'im min al-lagwi rafath, tana tsarkake azumin mutum daga yasassan magana, fasikanci, shirme da sabon Allah da aka yi cikin Ramadana.
An kalli haramun, an yi zantuka na haramun, an zagi juna, musamman in lokacin shan ruwa yayi, bakin titi cikin gosulo an yi wannan lokacin da hankalin kowa ya kawo nan, azumi ya kawo ga makoshi ga baki ɗaya. Ka zagi wannan ɗan kabu kabun, ka zagi wannan mai mota, kai mi da sauransu. Jin kake kamar shi ya dora maka azumin Ramadana. To haka dai azumi zai kare insha Allah. Ya Allah ka samu muga ƙarshen shi a cikin aminci. So duk wannan zagegeniyar zantuka na banza da mutai cikin Ramadana, waɗanda mata ke idan aka samu wuri aka zauna, ba za ta ji da yunwa azumi ba da ibada take ɗauke da ita, amma za ta dinga gulmar wanci, cincan wanci, tsegumin wanci, wayi wayi duka da sauransu. So idan kika fidda wannan zakar, ka fidda ita, wannan matsayin tsarkakewa ne daga wannan zunuban naka da kai a cikin Ramadana. Wanda ita zakatul fitr a cikin Ramadana, yadda malamai ke ambatawa, ta kasance ka sajadatai sahwi salati, kamar sujaddai ne guda biyu na rakkanwa a cikin sallah, wanda kaga su ke gyara maka mai wannan rakkanar da kai, wanda babu ko shakka tana sababar da azumin mutum ya zamto mai tawaya ne idan mutum bai fidda ita ba. Idan baka bayar ba, azumin kana da yankakken lada hawa yau. Kamar yadda ka san idan ba a gyara sallah ba ta hanyar sujudar rakkanwa, sallah na tawaya a cikin wannan. Haka Waki'i bin al-Jarrah ya faɗi, Allah ya ji kanshi. Sannan na biyu, fidda zakka fidda kai wannan fa zakatul fitr ko sadaqatu Ramadan ya kasance matsayin abinci ne ga miskinai. Ka san akwai wanda ka fi shi ƙarfi da yawa cikin mutane, wanda a safiyar sallah bai da inda zai je samu abincin da zai ci, balantana iyalin shi. Da ya je ya dinga yawon bara yana neman mutane, wannan fa in ka ɗauka ka je ka bashi, ka taimake shi sosai. Sannan manufar da ke cikin ta shine dan a lilwanta ma bayin Allah mabukata, talakawa, sannan a wadatar da su, kada su je su dinga yawo a ranar Idi din wannan fa, a cika musu gidaje da farin ciki da zukatansu, ga abinci enough wannan fa a ci, an ƙara azumi, alhamdulillah, a ci a sha. Har da jinjirai ku. Wanda ya inganta daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yadda, yake cewa a cikin Sunan Abi Dawud, hadis na 1371, Annabi Muhammad ya ce, manzon Allah ya ce, farada Rasulullahi zakatul fitr, manzon Allah ya farlanta zakar Ramadan, inji dan Abbas, tuhuratan lis-sa'im min al-laghwi war rafath, saboda tsarkake mai azumi daga yasassan magana da kuma fasikanci da kuma alfasha, wa tu'matan lil masakin, sa'annan kuma ta zamto abinci ga miskinai. Wanda malamai suna cewa manufar abin da Allah ke nufi a cikin Suratul A'la, inda Allah yake cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Tabbas man tazakka, duk wanda ya fidda zakka ta Ramadana, to fa tabbas ya rabauta. Wanda ya tsarkake azumin shi daga shirme da alfasha da zantuka miyagu, wannan ya rabauta, in ji Allah. Wa dhakara isma rabbih, kuma ya ambaci sunan Ubangiji ne, fa salla, kuma sai ya salla ta ranar Idi. Wanda an samu wannan daga Umar dan Abdul Aziz, Allah ji kanshi, yake cewa adda zakatul fitr thumma kharaja ila salah, ya bayi da zakar fidda kai, sa'an ne je wurin sallah, sallar Idi kenan. Sannan farilla ce, in aka ce farilla wajibi ne fa, wani ba zai ɗauke maka ba a cikin wannan halin, saboda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, hadisi muttafaqun alaihi, manzon Allah ya ce, Abdullahi dan Umar ya ce, manzon Allah ya ce, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr ala kulli hurrin aw abdin dhakarin aw untha min almuslimina. Manzon Allah ya farlanta zakar fidda kai, zakar Ramadana, zakar kono, ya farlanta ta akan dukkanin wani ɗa ko bawa, namiji ko mace daga cikin musulmai, babba ko ƙarami. Wajiba ce akan dukkanin wani musulmi, yayi azumi ko bai azumi ba, ƙarami ne ko babba, kai hatta da jinjiri ana fissan mai zakar da kai, jariri ma wannan, jaririya ma wannan, hatta da macen da bata yi azumi ba a cikin Ramadana ga baki ɗaya saboda uzurin na haifuwa, duk da amma abin da ke cikin ciki ba a fisan mishi, magana mafi inganci kenan. Sannan lokacin da ake bayar da wannan zakat, bi gurubi shamsi min akhir yawmi min Ramadan, daga lokacin da rana ta faɗi a wuni na ƙarshe na Ramadana, da an ce an ga wata, rana ta faɗi, watan sallah, to daga lokacin ta wata ba za a fidda ita. Mutum lokacin yana iya basuwa, in kuma ya jinkita sai da safe kafin a je dai Idi, Saboda Annabi Muhammad ya ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Duk wanda ya bayar da ita gabanin aje idi, to wannan zaka ce, sadaka ce karɓaɓɓiya a wurin wa? A wurin Allah, in ji manzon Allah. Duk wanda ya bayar da ita a bayan an dawo idi, an sauko daga idi, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. To dai kamar ka bayar da sadaka ne, ordinary sadaka da aka saba cikin mutane gabaki ɗaya, ba waccan ba. To mu yi ƙoƙarin mu ga mun bayar da ita gabanin aje idi. Wasu na wannan kuskure, su bari sai an dawo sannan a bayar. Kayi kuskure, sadaka dai ce ba waccan bace, in ji manzon Allah. Kai ƙoƙari ka bayar da ita wannan lokacin. Kaga ko da aure kai a wannan gabanin rana ta faɗi, to fa lalle wannan mata yanzu sai ka fi san mata mi zakatul fitr, babu ko shakka. Sannan da haifuwa ce za a ma wannan yaron gabanin rana ta faɗi, lalle sai ka fi san mai zakatul da kake. Ko da an haife shi ne kafin rana ta faɗi da minti 5, lalle wannan yaron sai a fi san mai zakka ta da kai. Amma mu lura yan musulmi, duk fa wannan hukuncin cewa ta zamto wajibi idan kana da hali ne, in baka da ka dora makanka. Amma babu saurayin da zai bugun gaba ya ce bai da halin fi da zakka da kai.
Gaskiya kwano.
Ga mu da manya-manyan wayoyi ko ɗinkunan sallah kullum nan tangarar duk mun tanada takalma abugayya ga sallar ga ka kashe kusan 100,000 ko 200.
Gaskiya.
Dan Allah kwano ɗaya na kaɗe karin kanka, in ma har baka da tausayin fi sama iyayenka, ba za ka yi ba cikin wannan halin. Magana mafi inganci cikin wannan kenan, wajibi ne.
Shi har da goraye kenan su ma sai sun
Astaghfirullah.
Na ba faɗe su ba.
Amma ai maganar jariri ko.
Yawwa, kaga dai shi yana daga cikin mafi girman gauraye ba, jariri da gauraye da masu aure da zawarawa da 'yan mata da dacizawa da kowa da kowa, zakatul fitr wajiba ce a kansu idan suna da hali, in ji manzon Allah.
Yawwa.
Dukkaninsu jinjirai ne, ƙananun yare ne, sun isa azumi ko ba su isa ba, wajibi ce in ji Annabi Muhammad. Ala kulli hurdin, akan dukkanin wani ɗa au abdin ko bawa, mace ko namiji daga cikin musulmai, ƙarami ko babba, hatta da jinjiri da gwauro da mai aure duka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda mai ake fisowa ne a cikinta? Ana fidda babban kwano ɗaya ne, shine magana mafi inganci cikin wannan, wanda ana amfani wasu da mi mudu ko mudun nabi, ƙwara nawa daga cikin shi? Guda huɗu. Ya danganta abin da zai iya kai mai babban kwano ɗaya, sa'an min tamrin aw sa'an min aqidin aw sa'an min zabibin aw sa'an min sha'irin, babban kwano ɗaya na zabib. To amma a wannan halin kaga abun tuta ne Annabi Muhammad ya ambata a lokacin su, sannan a yankin su.
Gaskiya.
Kaga me ake buƙata cikin wannan halin? Abun nan aktharu quti ghalibi ahli al-badr, abinci na mafi yawan mutanen wannan garin ko yanki shi ake fisuwa.
Shinkafa kenan.
Yawwa, a samu Dangote wannan fa ko ba a'a an ce Dangote kace me eh mana.
Ko Jamila ko Siti.
To kaje ko Jamila ko Khadija ko Aisha.
Ko Siti.
Okay, City kace ba misali fa an ce Dangote kace me eh mana Dangote to ko ba Hausa ka kaji gero da Allah tsaya mana. A'a a'a, Shek Adam, ana fiddawa. Za ka yi ba da gero, amma kaga idan gero ne ka ba da shi kwana ɗaya ko kwana biyu gabanin sallah, don a samu damar mai sulhe shi a yi fura wannan fa a sha safiyar sallah. Amma ka ga mutum dan Allah gero safiyar sallah ni zai da shi kuma babu injimin nika kowa ya wurin sallah.
Gaskiya.
Sannan ba mu tsaya sulhe shi wannan lokacin gabaki ɗaya, balantana a yi dawo a yi fura a sha. So ana fidda masara, duk suna yi gabaki ɗaya. Ana fidda masara, ana fidda gero, ana fidda dawa, ana fidda shinkafa. A mafi dacewa shinkafa, wanda da mutum ya samu 1000 yanzu lafiya kalau ana yin girki mai kyau da safe a ci wallahi. Ka ɗauke mutum kunci cikin rayuwa ce. Wa man yassara ala musirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. In ka sauke wanda ke cikin tsanani, Allah zai sauke ma a duniya da kuma lahira, in ji manzon Allah. So mu yi ƙoƙarin wannan abinci wanda muke yawa, amma ba a fidda kuɗi, ba a fidda kuɗin kwanon ka ba su aka kimanta, bai inganta ba. Saboda Annabi Muhammad abinci ya ambata, ko sha'iri ko alkama ko zabibi ko dabino. Kaga yanzu kana ibada kwano ɗayan dabino lafiya ƙalau, saboda dabino abinci ne.
Ana iya ci ranar safiyar sallah lafiya ƙalau, a yi amfani da shi. Amma dai mu dai 'yan yankin Najeriya, Sokoto, me muke ci? Shinkafa. Dan Allah a fi da shinkafa.
Ya ma shinkafa tsada.
Dabinon ko? To ka gare ka sai shinkafa.
Kamar yanzu wani na duba ga yana suna da iyali ne suna da yawa.
Na'am.
Sai zan bai da zarafi gaba ɗaya zai ɗauki shinkafa. Sai ce to bari ya raba.
Yawwa.
Sai ya samu rabi gero, rabi shinkafa.
Ba laifi cikin wannan, ya inganta.
Ko kuma rabi masara, rabi shinkafa.
Abin da ake buƙata a dai fissuwa, duk abin da ya ɗauki sunan abinci ana amfani ana ci, babu matsatsi a cikin shi, ka iya fissuwa da shi gabaki ɗaya. Haka bayan Allah suke yi. Yanzu suna nan sun sayi buhuhuwan shinkafa masu ɗimbin yawa saboda suna da tarin iyali. Yaro idan aiki ke gidanka, almajiri kake ciyar da shi, shi ma ya zamto wajibi ka fi mai zakar da kai. Gauraye ba da ku ake ba. Sheikh, mu dubi wannan fa. So ko da yaro aiki yake a gidanka, za ka fi sama mai wannan zakar, ka fi sama matanka, yaranka, 'ya'yanka, kowa naka gabaki ɗaya. Kada mu yi kwambiya kwambiya mu riƙe ba mu fisuwa. Azumin mu, wannan bala'in da muka cikin Ramadan na sabon Allah rataye yake a ciki, in ji Annabi Muhammad, sai mun fisuwa sannan ake gogewa gabaki ɗaya. Ka ce kai za ka yadda ka fi so ka ba da kuɗi na gorin sallah, yawon sallah ga masu kawo ma ziyarar, ka fita zakar da kai, wannan kai kuskure, dan uwa musulmi. Ka aji kuɗaɗe da zaka ba budurwarka a ranar sallah, amma ba za ka fita zakar da kai ba. Sautukan da aka ji cikin Ramadana na waya da sauransu ga baki ɗaya ba za a goge ba, tun da laifi ne. Ka je ka yi aure mana, in ka dace da Lailatul Qadr kuma shikenan, kamar yadda ake faɗi misali fa misali. So mu dubi wannan. So haka ake fidda ita. Mutum zai fi sama kan shi wa amman yunfiq alai, da duk wanda ya kasance yana ladunta ta ciyar da shi wannan fa, duka zai fi san musu gabaki ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dukkaninsu zai fi san musu. Sannan iyayenka su ma karan kansu, in ya zanto talakawa ne ba su da hali, za ka fi san musu. Kaga bayan ka fidda maka, to misali yanzu kana da damar fidda zakka ta fidda kai ta mutum ɗaya, sannan ga iyayenka, ga ka ga mahaifinka. Yanzu cikin ku wanne ne fi cancanta ka fi san mai, kanka ko kuma mahaifinka? Magana mafi inganci, kanka za ka fi san ma. Kamar kai ne a ce yanzu ka samu kuɗin zuwa aikin hajji wanda wajibi ne, ga ka ga mahaifinka ko mahaifiyarka, sai ka ce bari ka biya ma mahaifinka ko mahaifiyarka. Ka yi kuskure, kai ka fara zuwa da kanka, dan Allah bai manta da mahaifinka ko mahaifinka. Su kamar wannan yake, kullum ka fara da kanka kafin ka ci zuwa ga wani. In an samu lulwa ne, sai ka fi sama su masu karan kansu. Amma da za a samu mahaifinka na fisuwa, ko kuma daman ya saba fissan ma kai da ke dan shi bayan kayi aure, babu laifi, kaga ta faɗi gare ka wannan fa, idan mahaifinka mai hali ne.
Sai idi.
Na'am.
Sai magana idi.
Yawwa. So wannan kenan. Ina fatan mun fahimci game da lamari na zakatul fitr gwargwado cikin ikon Allah, duk abin da ke da alaƙa da ita gabaki ɗaya a taƙaice. Sannan yan uwa musulmi, lamarin idi, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu dinga halasta idi. Yan uwa musulmi, zuwa idi wajibi ne, wajibi ne akan dukkanin musulmi. Ba wai abin nan ba ne mustahabbi ko sunna, a wajibi ne. Na'am baba.
Hada matan muna.
Duka mata ga baki ɗaya, saboda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa game da sahabbai suka rawaito cewa kunna nu'mar, mun kasance ana umurtar mu an nukhrijal awatiq wa dhawatil khudur hatta al-hiyyat ila al-musalla. Mun kasance ana umurtar mu fidda matan dakuna masu aure da dattizawa, hatta da budare 'yan mata a cikin dakunansu, kai hatta da mata masu al'ada su ma a lokacin Annabi Muhammad suna zuwa masallacin idi, suna zuwa fakon idi a lokacin Annabi Muhammad. Sai dai wa ya'tazilna al-hiyyat musallal muslimina, masu al'ada mata za su kasance a bayan masallata, liyashhadna alkhaira, dan su halarci mai alkhairi da kuma addu'o'i na musulmai. Shi yasa Allah ya ce wala tukmilu al-iddata wala tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna, dan ku cika wannan lokutan kwanakin na azumi wannan, sa'annan ku dinga kabbarbari wannan fa, ku gode ma Allah bisa ga abin da Allah shirar da ku. Alhamdulillah, azumin Ramadan ya kare, a je ayi sallah dan ku gode ma Allah madaukakin sarki.
To wannan shine sunna zuwa idi, kowa da kowa. Kai da ke da iyali, goye matanka. Amma a wannan halin a kula, mata lallai su yi shiga ta addinin musulunci, ta sa hijabi, lazimta mata. Ba kai ka faɗi ba, Allah ya faɗi, sa'an nan Annabi Muhammad ya faɗi. In ba ki sa hijabi, ba a zuwa.
Ba a sa
Ki sa hijabi, ki sa niqabi, ba a sa gele. Hatta da karamar yarinya a mata hijabi, in yayu a sa mata niqabi. Disco ta aje masallaci gaba ki ɗaya. Ba wurin disco za a je ba, wurin sallah za a ci. Ba wurin sabon Allah za a je ba, wurin sallah za a je. Dukkan matan musulmai gabaki ɗaya, umarnin Allah da na Annabi Muhammad, su sanya hijabai, su sanya niqabi idan za a je masallaci. Ka goya iyalinka a cikin mota ko akan mashin ɗinka, ku je masallaci. Ana kabbarbari ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ai takabbar bari har sai an ji masallaci. Tun daga gida an shirya. Ku saba ma yaranku da wannan. A ji unguwa, titi, hanyoyi sun ɗauke, Allah kabbara ɗaya ake ci. Li yaghidha qalbu kulli munafiqin ta'ani. Sun zukatan kafa su shigar da su ƙara hukunta wannan ba su ƙara mutuwa ga baki ɗaya. Su ji ambaton Allah ya bai gari ga baki ɗaya. Amma wani kunya yake ji ya dinga ambaton Allah bisa ya zai je idi. Kunyar me ciki cikin ambaton Allah kuma? Hala zunubi ne. Wallahi sai ka wuce ka ji musulmai ga suna tafiya bisa hanya, kowa labari ake yi. Kai ga sunan kaza da mun kare, za mu je wuri kaza, za mu je wuri kaza. Kabbar bari ake yi, maza da mata. A dinga ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, kowa. Ƙananan yara su saba su makarantar su ai ta faɗi. Kai mahaifi idan kai yaran ka suna jimi, ka ga masu za su dinga yi har ku je masallaci. Da ka wuce ka ji titi, kowa da kowa ɗauka kabbara ake yi. Kafirai su ƙara mutuwa wannan gabaki ɗaya. Munafukan Allah, makiya addinin Allah, su wannan ake buƙata. Sannan idan aka je masallacin idi, kamar yadda muka sani wannan, before dai wannan ana buƙatar mi mutane su fita cikin kawa wannan fa, su sanya tufafi kyawawa nasu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Ka samu tufafin kyawawan ka. Duk da kaga irin wannan sallar akwai abin da samari suke misali, ban sani ba wurin su ne kila. Akwai ranar gayu ko ranar wanka da ranar sallah da ranar waye da sauransu. Ranar safe sallah wannan ba a gayu, sai rana ta biyu ko ta uku ake bashi wannan capacity ko suke kiran shi ko me, yawwa, ake capacity misali ba. Abinda a sunna safe idi ka fita cikin tufafi ka duba wacce ta fita gaba ki ɗaya ta ji aiki wannan ka sanya lafiya ba. Wasu kuma jalabe suke sanyawa kamar masu wankin gawa. Eh mana, jallabiya.
Wani ma harami ya kasa.
La ilaha illallah. Ranar sallah a yi wanka cikin tufafi masu kyau, ku yi mai yaran ku kawa wannan fa, ku ɗauki shaddodin ku kyawawa ku sanya musu wannan, ku je tare da su. Amma ranar sallah a gayi wannan fa yana fa ɗinkin ya su bai na can aji ba, zai sa jallabiya na menene, me ake faɗi sai da Allah ba me kace ne na fita kunya misali ba, outfit ko yawwa kaji. So duka ne wannan gabaki da ayi wanka a fita cikin aminci a masallaci ana kabbar bari. Kada a je ana bidiyo bisa hanya, ga su bisa haka ake gabaki ɗaya. A je masallaci maimakon a dinga ta ambaton Allah, an je bidiyo za a dinga yi. Wani magana yake da yan mata tun da Ramadan za su ishe ɗabi'u daman shi ne ci alin karan ƙarshe da ƙarshe dama bai sa shi yasa wallahi azim mun gane ba. So idan aka je masallaci ba a nafila gabanin sallah, sa'annan ba a yi bayan sallah. Da ka je kawai zaka zauna, shi as sunnar Annabi Muhammad. Aka yi sallah ƙari lafiya ɗau, ka saurari huɗu ba a ƙari ku dawo gida cikin aminci. Wanda before wannan, kafin a je masallaci, ya inganta sunnar Annabi Muhammad. Me ake so mi mutum ya ci wani abu. Annabi na cin ɗan dabinai kafin ya je masallaci. Ka samu ɗan dabino ka ci kafin ka je, saboda me? A bambanta cewa yanzu me an fita Ramadana, yanzu me an zo bayan Ramadana, azumi ya wuce. Ka ci abinci kafin ka je masallaci. Amma girki, ka ɗauki abinka lafiya ƙalau kafin ka je masallaci. Ka riƙa ɗan guzuri na ruwan sanyi, ka je can bisa hanya misali. A dai gami an samu bambanci tsakanin Ramadana da me bayan Ramadana. Haka ake yi. So idan an je masallaci haka za a ƙara huɗu ba a dawo. Idan aka dawo an ƙara sallah, a gaisa da bayan Allah, a je ziyara. Nan wurin ziyara muku da yan uwa musulmi, Wasu na zuwa ziyarar Allah, wasu kuma ziyarar shi da suke zuwa. Ka ɗauki iyalanka wurin ƴan uwa da abokan arziki, an yi sallah lafiya, kaza waye da sauransu. Amma su fa yanzu samari na nan sun kama lodge lodge, sun kama ɗakuna a cikin hotels zuwa fasikanci. Son yake aje a yi sallah show da wannan budurwar tashi. Sun riga da sun haɗa time, sun yi komi da sauransu. Ya kama a Shukura, a Sokoto, a Ibro, a waye waye duka da miyagun wata nan da ɓoye da baka san su ba, Allah ɗaya san su gabaki ɗaya. Da lodge da ɗakunan karuwai duka an tara, ana can aje samari da yake aka yi wannan ko da ɗanki wannan duka an tara da su ko an aje dan aje mai a samu aje a yi mai abin gaɗin sallah tare da su duka ne. A wannan halin za ka tarar da akwai wanda a safiyar sallah yake ɓata lada azumin shi baki ɗaya, saboda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, hadisi mai ban tsoro wurin ɓata da aiki. Duk da Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kada ka zanto kana gini kana rushewa. Duk an ɗauki wata kusan ɗaya, kwana 30 duma du kana sallah, kana azumi, ga goma ƙarshe ka ƙara zagi dantse, sima ta mala'ikun Allah ta bayyana a gare ka, ga tarawih kuma sai ka taji kusan awa 4 ana sallah, ga zikiri, ga sadaka, ga me, amma rana guda safi sallah za ka ɓata da aikin ka gabaki ɗaya. Wani ana saukowa iri zai kuna daga don a san me shi sun dawo karin kansu, abokan sun dawo. Wanda ni na kasa gane ma hukunci na wanda ke shan kayan maye, saboda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, duk wanda ya sha abin da ke bugar da kai, wanda daga ta shiga a cikin wannan, diazepam ta shiga a cikin wannan, fari ya shiga a cikin wannan, turamol, lukumol, waye waye, duk wannan malmal ɗin gabaki da sun shiga a cikin wannan. Balantana aka kawo da ummul khaba'iti, ita a giya. Sai ka yi kwana 40 kana sallah Allah bai amshi ta ba. Duk wanda ya sha abin da ke bugar da kai, in ji manzon Allah. Kaga wanda ya sha before Ramadana, anya ko duk sallolin Ramadana gabaki da amsa su ne? Kaga amma kai kwarin kwana kusan nawa? 10 bayan shi ko kwana da bayan Annabi Muhammad ya ce la ilaha illallah. Musan bala'in da ke cikin hadarin shaye-shaye, kayan bugar da kai, ga sun cikin samarin mu wannan fa bijin. Wani ranar ta sallah daren nan kai za a yi mankas, zai kama ganin sama ta da kusan kashi 10 gabaki ɗaya. An buga caji kai wannan fa gabaki har da 'yan mata su makarin kansu shisha ce wannan fa sai an sha a je a huda a ga samari wannan fa hullatun tana zaune haka za ta koma tana kallon abun nan gabas maso arewa, saboda caji ya bugu wannan fa ana samu kai hayaki haka za a ci. To haka dai idi Annabi ya ambace su ranaku ne na ci da sha da kuma ambaton Allah. Mu ci mu sha mu ambaci Allah, kan mu manta da sallah. Wuraren shaƙatawa mu kula yan uwa musulmi da ake zuwa, ga sunan suwaye suwaye suwaye, ba su mu ambata ba, an san su da zama wayewa. Wanda ɗauki iyalin shi aji da su wannan fa eh yana da kyau, ba laifi cikin wannan, amma kada a taɓa manta da yin sallah cikin jami'i, saboda haka wasu za su je tun da safe ba a dawa sai dare, ina azhar ina la'asar, babu gabaki ɗaya. Shikenan tun da Ramadan ya wuce kuma shikenan yanzu ka zo ta mi bawon Ramadan ba bawon Allah ba, kai baka bautar Allah sai cikin Ramadan. Allah ka samu fahimta. Dan Allah kula da wannan ƴan uwa musulmi. Ina tsammanin duk abin da ya kamata mu tattauna insha Allah za mu tattauna gabaki da ko kan lamarin zakar da kai da kuma idi gabaki ɗayan su. Sai kuma su ta Shawwal. Na'am. Da tafaddal shaykh.
حكم صلاة الذي يصلي وراء النساء.
وراء النساء. لكن الرجال يصلي مع وراء النساء. جيد.
النساء وراءه.
جيد. Shek yana tambaya game da hukuncin mazan da ke sallah bayan mata ko da matan da ke sallah bayan maza ko haka ne? Eh, asali ai ga sunnar Manzon Allah inda da suka inganta, maza suke zantowa a gaba, mata suna ina bayan su. So yanzu ana samun wata rana su lokuta a samu maza su ki zuwa masallaci cikin lokaci, bari suke sai an zo mi an cika masallaci su zo su kama kallon mi 'yan matan mutane. Mafi yawancin wa'annan Allah ya tona musu asiri tun lokacin manzon Allah, ba su zuwa sallah cikin lokaci. Su kawai nan mi sahun ƙarshe ma suke samun fa da an yi sujuda ko ruku'i sai a duka ana kallon mata ta bai gaba ki ɗaya, sai Allah ya saukar da ayakansu. So idan zan tuba babu wuri ga irin wannan halin, babu laifi cikin haka, amma dai su mazan su ji tsoron Allah kan kansu, kada ya zanto suna bayyanar da suna kallon mai matan mutane.
Shi yasa kaga ana samu akwai inda aka keɓance mai mata daban, irin masallacin da ke da mai akwai abun nan tsari cikin su, amma ga irin farkon idin namu karan kanci Allah da ya sauka cakuɗewa ake, ga maza nan ga mata, sallah wuri guda, abun babu abun nan gabaki ɗaya. Ka gani wannan sai mu ce mi a ji tsoron Allah kawai za a ce, saboda mutane sun yawa sosai, sannan an kasa fidda wani tsari wanda muna fatan kila a samu wannan illa malamai su lura, musamman kan Commissioner Religious Affairs, a sai zaɓi luma irin wannan tsarin gabaki ɗayan shi, dan dai bai inganta ba cikin addini, sahun mata daban, sahun maza daban gabaki ɗaya. Ina ga shakka ai fahimta su'al ba jayyid. Azumin sita Shawwal, ɗan uwa musulmi, aka ce ko goma tana son ƙari ba. Dan Allah idan an ƙara Ramadana mu ƙari mu ƙari biyu da shidda Shawwal wannan fa. Nabi ya ce man sama Ramadana sun fa abu sitta min Shawwal kana ka siyamid dahari. Duk wanda ya azumci Ramadana sai biyo da shidan watan Shawwal, azumi kwana kwana shida, ya zamto kamar wanda ya azumci shekara ne, in ji manzon Allah. Mu yi haƙuri, duk da muna ganin Allah ya ba mu bar su je cikin Ramadana an ɗan huta, yanzu kuma haƙuri a isuwa ga baki ɗaya ka ƙara aljanna mai masu ya shi wannan kuma sai an bauta ma Allah ake samun ta. Kana iya yi bayan kwana 2 ka sake ɗauka, bayan kwana 3 ka ɗauka, kad dai ka yadda wannan watan ya ƙare baka samu ka shiddin nan ba, kai da kai 30 dan Allah ba aljanna kake buƙata fa. Allah ka ba mu ikon aikatawa.
Amin.
Allah ka shigar da mu.
Amin.
Alhamdulillah, ana muka kawo tafsirin ƙarshen wannan shekara insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka kowa da alkhairi. Ina mai keɓance godiya da irin su Abu Ammar, Malam Adam suka ba da ƙoƙari sosai gudunmuwa wurin ganin wannan tafsirin ya gabata cikin wannan watan da Ramadana, da kuɗin shi da halin shi da ƙarfin shi wannan fa da damar dare da rana, wallahu hasibuhu. Amma tabbas mutum ne da ya kasance mai alkhairi cikin rayuwa ce, in dai wurin yada addinin musulunci ne, sunnar Annabi Muhammad ba za ta taɓa jin kunya ba in dai akwai irin su Abu Ammar gidan duniya wurin yaɗa ta.
Shi Malam Aminu.
Dare da rana wannan ƙoƙari ake gabaki ɗaya, ana ta ƙoƙari dare da rana a yada karatu na maluma da yawa, ga tashoshi na wannan, ga platforms na social media. Wannan alkhairin muna fatan, muna roƙon Allah ya karɓa mashi, sanya a cikin mizanin ayyuka.
Amin.
Allah ka saka mai da alkhairi. Allah ya ƙara ƙarfafa dukiya ce, karfa shi karɓa ce, ya ba shi lafiya, ya saka fara ne ga zunuban shi. Ya Allah ka amsa mai dukkanin wannan aikin nashi, ya tagar da shi gobe ya zanto sakamako ne udkhulul janna bima kunta ta'malu fid dunya. Sannan kuma na ƙara miƙa godiya da irin su Sheikh Amin, babban malamin mu, da suka ba da ƙoƙari sosai su makarin kasu gudunmuwa ta hanyar wannan tafsiri. An fara alaramanci da shi a farkon Ramadana, saboda lamuran yawa ga na iyali da sauran karatuka da ake tafsiri, shi ma ba a samu isa ba. Sannan ga babban shehu mu shi ma karan kashi haka yake Zambiya tattakowa yake ga mashin cikin rana a zai dai wurin taimakon addinin Allah.
Ƙwarai.
Wannan ke ƙara bayyana maka cewa zukata masu tsarki ba sa taɓa samun kasala wurin yaɗa addinin Allah. Mai zai samu ya zo karan kashi da kanshi wurin jihadi. Ina roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya sa cikin mizanin ayyuka, Allah ya ji kan mahaifan nan, kuma Allah ka ba da mata ta gari ta kirki mai imani wanda za ta yi jagoranci wurin taimakon addinin Allah da zuriya ita ma tayyiba khashi'a taqiyya.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, ya ƙara sa Qur'ani ya tabbatu a cikin zuciya, ya tabbatu a cikin gabbai, a aiki da shi har a haɗu da Allah gobe kiyama, ya sa ya zanto sanadiyar tsiran mu da su gabaki ɗaya a cikin aljanna firdausi. Sa'annan da sauran limaman masallaci da ranai gabaki ɗayansu, da duk wanda ya ba ta shi gudunmuwa wurin wannan karatun ta hanyar saurare da kuma taimako na kawo kayayyakin karatu da komai gabaki ɗaya, da mutanen unguwa gabaki ɗayansu, ya Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Ya Allah, kamar yadda muka gabatar da tafsirin tun farkon Ramadan har zuwa yau, ya Allah ka ba mu da shi gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da ababen da muka gabata, ya rabbal alamin. Ya Allah ka samu daga cikin da su gani Ramadan cikin aminci, ya rabbal alamin. Ya Allah, musu wannan unguwa, Allah ya ƙara saukar da aminci da albarka a cikin ta. Allah ka ƙara ba ɗaura zukatanmu akan as-siratal mustaqim. Allah ka tabbatar da zuriyar mu tafarki na gaskiya. Ya Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Ya Allah ka saukar da albarkarka da alkhairinka a cikin wannan unguwar. Duk wanda ya ba da taimakon shi na dukiya, na zama da lokaci wurin sauran karatun nan, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya Allah ka san dukkanin abin da ke cikin zukatanmu, Allah ka biya mana. Ya Allah, kunci da ke damu mu, Allah ka magance mana shi gabaki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
يا علي يا قدير، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، يا غفور يا رحيم، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا ربنا ورب كل شيء، يا قيوم السماوات والأرضين، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا ربنا أن تغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل ما قدمنا في هذا الشهر المبارك من تفسير كتابك يا رب العالمين. اللهم اجزنا خير الجزاء في الدنيا والآخرة. اللهم اجزنا بما تجزي عبادك الصالحين يا ربنا سبحانك وتعاليت. اللهم ارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم وفقنا بقيام ما كان في رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقراءاتنا وسجداتنا وركعاتنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا من أتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والخشوع والطمأنينة والسكينة في نيجيريا يا رب العالمين، وفي قرى سوكوتو يا رب العالمين، وسائر ولايات المسلمين. اللهم انصر المسلمين يا رب العالمين في كل مكان. اللهم ارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم طهر قلوبنا من الرياء والسمعة والعجب والتكبر يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الإيمان. اللهم ثبتنا على الإيمان حتى نلقاك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. Ya Allah, ka saka ma kowa da alkhairi. Allah, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukan mu a gobe kiyama. Ya Allah, ka nuna muna wata shekara cikin aminci. Ya Allah, ka nuna mana wata shekara cikin aminci. Ya Allah, wannan tafsirin da muka gabatar, Allah ka sa albarka cikin shi. Ya Allah, ka sa mu zanto hujja akan shi, kai zanto hujja akan mu a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da ke cikin shi ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ƙara haɗa kawunan al'ummar musulmi ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ƙara haɗa zukatan mu cikin imani da kwanciyar hankali da nutsuwa ya rabbal alamin. Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah, ka saka musu da alkhairi. Allah, ka ba su lafiya. Allah, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah, ka sa mu mutuwar shahada a cikin addininka. Ya Allah, duk wanda ke taimakon addininka da ƙarfin shi da mulki ne da iko ne da dukiyar shi ya rabbal alamin da ilimi, Allah ka saka mai da alkhairi. Masu kula da wannan karatun tun farkon Ramadana irin su Malam Adam da su Malam Amin da Alaramma da sauran mutane gabaki ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka ƙara yawaita dukiyarsu. Ya Allah, ka ƙara sa ikhlasu cikin lamuransu. Ya Allah, ka ƙara sa rayuwarsu albarka. Allah, ka azurta su da rayuwa ta aminci da abokantaka ta aminci ya rabbal alamin. Ya Allah, ka tara mu tare da su a ƙarƙashin inuwar arshinka a lokacin da ba ta ina suna ka ya rabbal alamin. Wannan unguwar Allah ya ƙara mata aminci. Ya Allah, ka kore dukkan wata tabara da banna da rigima a cikin ta ya rabbal alamin. Allah ya ƙara haɗa kawunan al'ummati ya rabbal alamin. Allah, ka ba su zaman lafiya. Zuriyarsu Allah ka shigar da su ya rabbal alamin. Ya Allah, ka shigar da su ku tafarki madaidaici. Allah, ka dora su kan tafarki na gaskiya. Ya Allah, waɗanda ba su da aure daga cikin ku Allah ka hore musu. Wanda ke hanya Allah madaukin sarki ka ba su. Ya Allah, sukan da ke da ɗaɗɗaya Allah ka ba su abin ƙarawa.
Amin.
Masu bibiyu Allah ka ƙara musu abin ƙara ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Ya Allah, ka taimake mu cikin rayuwa, ka azurta mu arziki mai albarka, ka ba mu shugabanni na kirki. Allah, ka ba malaman mu alkhairi cikin rayuwa. Allah, ka ba su ikon gaya mana gaskiya, ka ba mu ikon aiki da ita ya rabbal alamin. Allah, ka sa kalmar mu ta ƙarshe ta kasance shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Allah, ka tabbatar da mu akan alkhairan da ke cikin duniya da lahira gabaki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. السلام عليكم.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai wa musulmi duka duka a daidai wannan lokacin mu kai ƙarshen tafsir, sai kuma baɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za a dora daga inda malam ya tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya saka mana da alkhairi. Allah ya karɓi wannan ayyuka nashi wanda Allah shi saka mishi da alkhairi. Wanda suka ga halarci wannan tafsirin da gobe ne shi wanda Allah shi karɓa mana.
Amin.
Allah ya sa wannan abu da muka yi zama karɓaɓɓe. Alhamdulillah.